الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace ranar Alhamis, rana irin ta yau kuma a daidai wannan lokaci ƙarfe 9 na yammaci 11 na dare. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato malamanmu wasu daga cikin waɗanda suke zaune a cikin garinmu na Kaduna, kuma shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato wasu daga cikin malaman da ke zaune a wasu jihohin da ba Kaduna ba. Kafatanin waɗannan malamai da wannan majalisi ke gayyata kuma suke amsa gayyatar su, gayyatar mu, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka sani, yau Alhamis 22 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 6 a kalanda ta miladiya 2021. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da gabatar da karatuttuka daga bakin malumanmu. Kuma alhamdulillahi a yau muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda suke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, wato a Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Lafiya Lafiya lau, Allah shi amsa mana ya maimaita mana.
An kuma yi sallah lafiya.
Amin ya
Amin ya rabbal alamin. Malam shine wanda zai mana karatu insha Allah ta'ala a wannan zama namu na yau, kuma ƙarƙashin maudu'in da ko kuma matashiyar da ta shafi rayuwa amma ta magabata. Kowane mutum ya san muna da magabata waɗanda suka zo kafin mu. Ko da ba kai karatu ba, ka san kana da iyaye, wasu daga ciki suna da rai, wasu daga ciki ba su da rai. Kana da kakanni, wala Allah wasu daga ciki suna da rai, wasu kuma ba su da rai. Kafin su an yi mutane a zamanunuka masu yawa tun daga farkon halitta har ya zuwa ga zamani na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka gangaro har ya zuwa zamanin da muke ciki. Waɗannan magabata namu waɗanda suka gabace mu da ayyuka da kuma imani, su ne muke fatan malam zai haska mana rayuwarsu, ya kwafo mana rayuwarsu, ya mana karatu a cikin rayuwarsu, rayuwarsu cikin gidajensu, rayuwarsu a cikin kasuwancinsu, rayuwarsu a cikin mu'amalarsu, rayuwarsu a cikin shugabancinsu. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya ara mana lokaci, malam zai taɓo waɗannan magabata ɗaya bayan ɗaya gwargwadon abin da malam zai iya ɗauko mana, kama daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa masu biye da tabi'ai har zuwa wani lokacin da bai yi nisa da zamaninmu ba. Idan har malam ya ga akwai buƙatar a taɓo waɗannan kuma akwai lokaci, Insha Allahu ta'ala malam zai yi mana karatu akan haka. Maudu'in shine rayuwar magabata. Fatanmu Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin koyi da magabatanmu akan abin da yake shine daidai, ya kuma sa mu cika da imani, Allahumma amin. Amma yanzu za mu kasance da malam ya mana wannan karatu, muna kuma fatan Allah ta'ala ya ma malam jagoranci tun daga farkon wannan karatu har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ahlihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila yawmil jazaa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa ahsanul hadi huda Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗa fuskokinmu da kuma sauraron sautukanmu a wannan gida mai ɗimbin albarka, wannan gida mai albarka na DITV da Alkhairi Radio, a wannan yini na Alhamis, a wannan dare na Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya albarkarsa a wannan tattaruwa tamu.
Amin.
Ya kuma ba mu ikon faɗar abin da zai so yadda da shi don tsarkin sunayen shi.
Amin.
Magabatanmu da imani, iyayenmu, malamanmu, sirkanmu, yayyenmu, ƙannenmu, sauran musulmi maza da mata da suka kwanta dama suke cikin ni'imar Allah a kaburburansu, Allah ya ƙara musu.
Amin.
Waɗanda suke cikin jarabawa da horon Ubangiji, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, ya rangwanta musu.
Amin.
Mu da muke da sauran rayuwa da numfashi, idan rayuwarmu ta zo ƙarshe, kwanakinmu sun ƙare, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kyautata ƙarshenmu, ya inganta bayanmu.
Amin.
Majinyatanmu waɗanda suke kwance gidaje da asibitoci ba su da lafiya, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya kuma Allah ya ƙare su da lafiya.
Amin.
Matashiyarmu a yau, rayuwar magabata, wanda shine maudu'inmu.
Na'am.
Idan aka yi maganar magabata a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana nufin magabata na ƙwarai.
Na'am.
Kuma waɗannan magabata na ƙwarai babu kaman ƙarnunnuka guda uku.
Na'am.
Ƙarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙarnin almajiran sahabbansa, da kuma ƙarnin almajiran almajiran sahabbansa.
Na'am.
Waɗannan ƙarnuka guda uku su ne magabata da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su taskiya, ya kuma tsarkake zamaninnukansu. Hadisi ya inganta a cikin sunan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Imran dan Husaini ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Qala Imran fala adri adhakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalathan.
Na'am.
Ma'ana a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu ummati qarni, mafi alkhairin zamaninnika gaba ɗaya shine zamani na. Zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da almajiransa su ne sahabbai masu girma. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su su ne atba'us sahaba, almajiran sahabbai. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin almajiran sahabbai su ne atba'ut tabi'i. Waɗannan karnuka guda uku su annabin rahama ya mai bata taskiya. Wannan sahabi mai riwayar wannan hadisi Imran ibn Husayn ya ce fala adri a zakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalathan.
Na'am.
Yace ban sani ba bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zamani biyu ne ko zamani uku. Ya faɗi zamanin sahabbai ne, ma'ana tabi'ai da tabi'ut tabi'in, ko a'a ya ƙara hadda ƙarni na uku.
Na'am.
Su ne atba'u tabi'i tabi'in. Ko Annabi ya ambace su, ya ce to wannan shine ban sani ba. Kuma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan wucewar sahabbai, summa inna ba'adakum qauman yashhaduna wala yustashhadun wa yakhununa wala yu'tamanun wa yanziruna wala yafawun wa yazharu fihi musliman.
Na'am.
Ma'aikin Allah ya ce bayan kun wuce wasu mutane za su kasance suna ba da shaida tun ba a nemi shaidar su ba. Yanzu zaka ga a cikin wannan al'umma akwai wanda har zaman jiran shaida suke yi. Suna bakin kotuna suna jira duk wanda ya zo yana neman mai ba da shaida, tun ba a nema ba, ba a nemi shaidar su ba, su suna nema a sa su cikin masu ba da shaida. Annabin rahama ya ce wa yakhunun, kuma suna ha'inci, saboda ha'incin su fala yu'tamanun, ba a taɓa amincewa da su a ba su amana.
Na'am.
Sannan wa yanzirun, suna yin alwashi wala yafaun, kuma ba sa cika wannan alwashi da suka yi. Sai manzon Allah ya ce wa yazharu fihi musiman, sannan zaka ga ƙoshi na haramun, cin haramun yana bayyana a cikin su. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Kenan idan muka kalli waɗannan karnuka guda uku, su ne magabatanmu na ƙwarai wanda babu wasu magabata da suka kai su.
Na'am.
Babu magabata kamar su. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai sai tabi'ai, bayan tabi'ai sai tabi'ut tabi'i. To bayan tabi'ut tabi'in sai atba'ut tabi'it tabi'in. Idan har Annabi ya ambaci karni uku, har duniya ta naɗi, har Allah ya tashi duniya da abin da ke kanta, ba za a yi zamannukan da suka kai waɗannan zamannuka alkhairi ba.
Na'am.
Shi yasa idan muka diba littafin Risala, Dumfa babban kundi daga ke sai buzu, ta Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani.
Na'am.
Wannan littafi na Risala littafi ne wanda muke koyan addini da shi a wannan ƙasa tamu tala-talatin shekaru masu yawa. Kamar yadda nake faɗa har kullum, da za mu duba taraka ta iyayenmu da suka rasu cikin littattafan da suke koyan addini, za mu samu littafin Risala.
Na'am.
Kuma wannan littafi littafi ne wanda ke cike da alkhairai da hukunce-hukunce na addini. Wannan littafi na wannan babban malami, malami ne wanda ya sha ilimi, wanda har malamai sukan yi mai laƙabi da Malikus Sagir, ma'ana ƙaramin Imamu Malik.
Allahu akbar.
Wasu malamai sukan mai laƙabi da Khalifatu Malik, halifan Imamu Malik.
Na'am.
Sannan malamai sun yabo gare shi, suka ce shi wannan babban malami Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, suka ce shine jami'u mazhabu Malik wa sharihu aqwalihi, thaniya shaykhaini alladhaini laulahuma la dhahaba al-madhhab.
Allahu akbar.
Suka ce shine matattarar mazhabar Imamu Malik, kuma shine mai sharhin maganganunsa, kuma shine shehi na biyu wanda ba dan waɗannan shehunnan guda biyu ba la dhahaba al-madhhab, da mazhabar Imamu Malik ta tafi.
Waɗannan manyan shehunnai guda biyu shine Sheikh Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid Al-Qayrawani mai littafin Risala. Na biyu shine Sheikh Abubakar Al-Abhari. Kai wasu malamai sukan ce laula shaykhani wal muhammadani wal qadiyani la dhahaba al madhhab. Suka ce ba dan shehunnai biyu ba da muhammadai guda biyu da alƙalai guda biyu da mazhabar malikiya ta narki. Waɗannan shehunnai guda biyu shine Sheikh Ibn Abi Zaid da Sheikh Abubakar Al-Abhari. Muhammadani anan sune Muhammad ibn Sunun da Muhammad ibn al-Mawwas. Qadiyani anan alƙalai sune alƙadi Abu Muhammad Abdul Wahhab da alƙadi Abul Hasan ibn al-Qassar. Waɗannan ba dan su ba to da mazhabar malikiya ta narki. Wato ina so in jawo hankalinmu mu fahimci babu wasu magabata na ƙwarai kamar sahabban Annabi Muhammad. Su za mu koyi da rayuwarsu domin mu samu tsira duniya da lahira. Wannan mai littafi Ibn Abi Zaid a cikin littafin sanar Risala, babin da ya kulla na farko shine babin abin da ya kamata zukata su kudirce na ingantacciyar aƙida, harasa su furta na daga abin da ya samu wajibai na al'amuran addini. Babu ma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat. Babin abin da zukata za su kudirci, harasa su yi furci da shi, min wajibi umuri diyanat, na daga wajibai na al'amuran addini. Idan ka diba cikin wannan babi da ya kulla, yake cewa wa khairal qurunil qarnu alladhina ra'aw Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa amanu bihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, wa afdalus sahabati al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyyun, Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Wa alla yuzkara ahadun min sahabati rasuli illa bi ahsani dhikr, wal imsaku amma shajara bainahum, wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahumul makharij wa yuzanna bihim ahsanul madhahib. Wannan babban malami yake cewa a cikin littafin sanar Risala, yake cewa kuma mafificin zamani kab da Allah ya tsira duniya, mafificin zamanin nuka gaba ɗaya shine zamanin nan da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka gazgata shi. Kaga su ne zamanin sahabbai. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su. Kaga hata a cikin littafin Risala ya ambaci waɗannan zamanin nuka babu kamar su. Yace kuma wa afdalus sahabati al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyyun. A cikin sahabbai kaf wanda suka fi kowa su ne halifofin nan shiryayyu masu shiryarwa. Sai ya ambata mana su farko Sayyidi Abubakar radiyallahu an, thumma Umar, sannan Sayyidi Umar radiyallahu an, thumma Uthman, sannan Sayyidi Uthman radiyallahu an, thumma Ali, sannan Sayyidi Ali radiyallahu anhu. Yace radiyallahu anhum ajma'in, ya nema musu yaddar Allah. Yace kuma abin da ya kamata musulmi ya kudirce a zuciyarsa ya zama aqidarsa ta ƙwarai, wa alla yuzkara ahadun min sahabatin rasuli illa bi ahsani dhikr. Yace kara ambaci wani ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki face da kyakkyawan ambato. In dai za a kira wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ambace shi, to a ambace shi da kyakkyawan ambato. Yace kuma a kame baki, wal imsaku amma shajara bainahum, a kame daga abin da ya gudana tsakaninsu. Kai ba za ka iya zama alƙali tsakaninsu ba kamar yadda ni ba zan iya zama alƙali a tsakaninsu ba. Don haka mu kame daga abin da ya gudana a tsakanin waɗannan sahabbai masu girma. Wani ita ce aƙidar musulmi ta ƙwarai wanda mai littafin Risala ya rubuta da ya kamata dukkan musulmi ya tsaya a kai. Wal imsaku amma shajara bainahum. Yace wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij. Yace kuma su ne mutane da suka fi cancanta a nema musu mafi kyawun mafita.
Duk yadda zaka nema ma ɗan siyasar ka mafita, ka nema ma ɗan jam'iyyar ka mafita, ka nema wa mahaifinka mafita, ka nema wa mahaifiyarka mafita, ka nema ma iyalinka mafita. To a cikin mutane su ne mafi cancanta a nema musu mafi kyawun mafita.
Allahu.
Wa yuzanna bihim ahsanul mazahib. Sannan kuma a zata musu mafi kyawun makoma. Kenan idan muka kalli wannan za mu ga cewa magabatanmu na ƙwarai su ne sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in, wanda su ya kamata mu girmama, mu ga darajar su, mu yi koyi da rayuwarsu da abin da suka tafi a kai domin mu samu gamawa lafiya.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Al-Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, Imamu Darul Hijra, yana cewa babu abin da zai gyara wannan al'umma ta ƙarshe sai abin da ya gyara al'ummar farko.
Amin.
Shi yasa dole matuƙar muna so mu sami gyara cikin wannan al'umma sai mun koma rayuwar magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da su domin mu samu dacewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya nuna sun gabace mu ga alkhairi. Shi yasa sahabban nan aljannan ma da za su shiga a ranar alkiyama, Allah ya ambace ta a cikin Alƙur'ani don ya nuna mana matsayinsu a cikin suratul Tauba.
Allahu akbar.
Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu'an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim.
Allahu akbar.
Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, kuma waɗanda suka gabata, kaga magabata na ƙware, don Allah ya kira su as-sabiqun, waɗanda suka gabata na farko.
Na'am.
To idan ma baka gane ba, sai Allah ya ambaci adireshin su a fili, minal muhajirin wal ansar, daga muhajirai da ansar.
Na'am.
Kaga Allah ya fitar kalar, ka gane sahabban Annabi ake nufi.
Na'am.
Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu'an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Wa a'adda lahum jannati, kuma Allah ya tattala musu gidajen aljannoni, tajri tahta al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashinta. Duk ayoyin da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma kaf, idan Allah ya yi maganar ƙoramun aljanna ya ce tajri, sai ya kawo kanman harfu min, harful jar, tajri min tahti al-anhar. Wannan ayar ta aljannar sahabbai ita kaɗai ce Allah ya cire mata min. Ka duba Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Wannan ya isa ya nuna ma dukkan musulmi matsayin waɗannan magabata, matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukka bi Alƙur'ani, duk inda ka ji Allah ya ce tajiri, sai ya kawo kalmar harafin min. Amma aljannar da sahabbai za su shiga, sai Allah ya cire min ɗin. Tajiri tahta hal anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikinta har abada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine rabo wanda yake mai girma. Shi Samal Abdurrahman, waɗannan sahabbai masu girma su ne magabata na farko wanda babu kamar su.
Na'am.
Su ya kamata mu yi koyi da rayuwarsu.
Na'am.
Su Allah ya kira muminai da nassoshin Alƙur'ani gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Don haka nan duk wanda zai yi koyi, to ya koyi da waɗannan magabata na ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka biyo bayansu, ya koyi da rayuwarsu, kyakkyawar rayuwa da suka shimfiɗa a ban ƙasa.
Alayhi salatu wassalam.
Misali, Allah ya ambace su muminai, bari mu faɗi waje uku.
Na'am.
Waɗannan sahabbai don mu san su ne abun koyi, su ne magabata na ƙwarai.
Na'am.
Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Fath, bari mu kawo ayoyin gaba ɗaya cikin suratul Fath. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Fath. Ubangiji ta'ala ya ce huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan muminai. Su waye muminai a nan?
Na'am.
Sahabban Annabi Muhammad. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah ya tabbata suna da imani domin su ƙara imani tare da imaninsu.
Na'am.
Liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard Wa kana Allahu aliman hakima.
Na'am.
Rundunonin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, kuma Allah masani ne wanda yake mai hikima.
Na'am.
Kaga wannan aya ta tabbatar da sahabban Annabi Muhammad muminai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya ta biyu, Ubangiji ya faɗa cikin littafinsa a suratul Fath.
Na'am.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba wa maganima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima.
Mm. Na'am.
Haƙiƙa Allah ya yarda da muminan nan da suka yi maka cappa da mubaya a ƙarƙashin itaciya. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara.
Mm.
Haƙiƙa Allah ya yarda da muminan nan a yayin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin itaciya.
Na'am.
Kaga waɗannan Allah ya kira su muminai a cikin Alƙur'ani mai girma.
Mm.
Saboda haka dan waɗannan nassoshi suna tabbatar mana da kasantuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su muminai ne, wanda da nassin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da haka.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Duk wanda yayi wannan mubaya'a dan aljanna ne. Idan ka diba Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na marigayi Ash-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Ash-Sheikh Al-Marhum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, malam a cikin tafsirin sa da ya zo kan wannan aya ya ce ahlu bai'atir Ridwan, waɗanda sahabban da suka yi wannan mubaya'a su 1300 ne.
Mm. Amin. Amin. Na'am. Mm.
Amma kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari ya tabbata akan su 1400 ne.
Na'am.
Duk wanda ya yi wannan mubaya'ar Allah ya yarda da shi dan aljanna ne. Don Allah ya ba su lambar imani kuma ya tabbatar su ‘yan aljanna ne.
Mm.
Shine Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce lan yadkhulan nara ahadun baya tahta shajara illa sahibul jamal al-ahmar.
Allahu akbar.
Annabi ya ce bai shiga wuta har abada wanda di yayi mubaya'a a ƙarƙashin itaciyar nan bai'atul Ridwan, ba shi ba shiga wuta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai jan raƙumi.
Mm. Alayhi salatu wassalam.
Wani turin munafiki ne ana kiran shi Aljadd ibn Qais.
Mm.
Shi bai yi mubaya'a ba. Shi kadai ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire.
Na'am. Alayhi salatu wassalam.
Amma duk waɗanda suka yi mubaya'an nan ƴan aljanna ne, ba su ba shiga wuta.
Mm.
Kuma wannan mubaya'a da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da natsuwa cikin zukatan sahabban Annabi wanda Allah ya kira su da lambar imani, domin hankalinsu ya tashi a wannan mubaya'a.
Mm. Mm.
Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya taho domin ya aikin umra, ya fito da sahabbansa.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Bayan ya zo Hudaybiya, sai Qurayshawa mutanen Makka suka samu labari, ai ga annabin rahama na ya zo zai shigo yayi umara.
Mm. Na'am.
Sai suka fito da makamansu, suka yi ɗamara da shirin yaƙi, suka ɗebo matansu da ‘ya'yansu da raƙumansu da shanunsu da tumakinsu, dabbobinsu, suka sa su a bayansu.
Mm. Mm. Mm.
Suka ɗauro walki, kowa ya saba makamin yaƙi.
Allahu akbar.
Suka ja daga, suka ce Muhammad bai isa ya shigo maka ba, in ko ya shiga maka to ya kashe su.
Mm.
In ya kashe su sai ya kama matansu da ‘ya'yansu da dukiyarsu, ya kama garin Makka ya zauna.
Na'am.
Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Hudaybiya sai ya turo Kharrash ibn Umayya al-Khuzai, ya ce ka je ka gaya musu ba na zo in yaƙi ba ne, na zo ne in yi umara sannan in koma.
Alayhi salatu wassalam. Mm. Allahu akbar.
Annabin rahama ya bashi raƙumarsa ya hau don ya ida wannan saƙo. Ko da Kharrash ibn Umayya al-Khuzai ya shigo, sai suka soke raƙumar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nemi kashe shi.
Mm. Alayhi salatu wassalam.
Al-Ahabish, wasu ƙananan ƙabilu, su suka yi mai alfarma, suka ba shi kariya, ba a kashe shi ba har ya dawo. Annabin rahama da ya ga haka, ya ga har yanzu saƙon da yake so ya kai musu bai isa ba, sai annabin rahama ya miki ya kira Sayyidi Umar radiyallahu an, ya ce ka shiga wajen Qurayshawa ka sanar da su na zo ne in yi umara, bayan na gama mura in koma, ban zo in yaƙi ba.
Mm. Alayhi salatu wassalam. Amin.
Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallah, yanzu a garin Makka babu wani wanda ya rige daga cikin dangina Bani Adi, kuma ka san ƙiyayyata da Qurayshawa da kausasawa ta gare su, saboda haka nan ya ma'aikin Allah, amma akwai Sayyidi Usmanu, shi akwai dangin shi kuma yana da kima da girma a idansu, a tura shi domin ya je ya isar da wannan sako.
Mm. Mm. Na'am.
Sai Annabi ya canza shawara, ya kira Sayyidina Usmanu dan Affan, ya ce tashi ka shiga wajen Qurayshawa ka sanar da su cewa na zo ne In yi umra. In na gama umara sannan in koma, ban zo in yaƙi ba. Annabi rahama ya rubuta mai takarda wanda zai kai masu Abu Sufyan ya sanar da su abin da ke cikin wannan takarda. Sayyidi Usmanu dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, ya miƙe domin ya iso ya zo ya isar da wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya iso bayan garin Makka, sai ya gamu da Abad ibn Sa'id ibn al-As akan dokinsa. Yace, ya Usmani, ina zaka shiga? Yace manzon Allah ne ya aiko ni. Yace to yanzu ai garin Makka gaba ɗaya ko ina ya ɗau wuta, ina zaka je cikin wannan zafi haka? Sai ya sauka akan dokinsa, sai ya ce Sayyidi Usmani ya hau, ya bashi jiwar, ya zama yana tare da shi da makwabtakarsa har ya shigar da shi cikin garin Makka. Yana zuwa ya isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta musu wasiƙar manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, ga abin da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin ya je sun riga sun yi ittifaki har abada manzon Allah ba zai shiga Makka ba. Har abada ba zai shiga Makka a wannan shekara ba. Don haka nan ko da Sayyidi Usmani ya zo ya gama musu, suka ce ba zai shiga ba. Amma kai Usmanu ga ɗaki nan, in zaka je ka yi ɗawafi, ka je ka yi ɗawafi. Sahabbai da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taya Sayyidi Usmanu murna, suna hani Allah Usman. Muna taya Usmanu murna, yanzu yana can, yanzu gashi ga ɗakin Ka'aba, ya ma gabatar da ɗawafi. Annabin rahama ya ce ba na zaton Usmanu zai yi ɗawafi ba tare da mu ba. Kuma abin da Annabi ya zata mai haka ne. Ya ce ba zan yi ɗawafi a wannan ɗaki ba sai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya ma Qurayshawa. A ƙarshe sai suka riƙe shi. Labari sai ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama an kashe Sayyidi Uthman radiyallahu an. Shine annabin rahama ya kira mu baya a ƙarƙashin wannan itaciya, yace ko za su ƙare, Annabi yace ko za a kashe mu gaba ɗaya sai mun shiga garin Makka. Shine annabin rahama yace za mu gaba da gaba da Qurayshawa. Ya ɗauki hannun shi na dama ya ɗora akan hannun shi na hagu, yace wannan shine hannun Usmanu, wannan na manzon Allah. Duk wanda ya mun mubaya akan mutuwa ya ɗora hannun shi. Sahabbai suka zo suka rinka mubaya'a, suka dinga mubaya'a har sai da aka samu mutum 1400 suka yi wa Annabi rahama mubaya'a a ƙarƙashin wannan itaciya. To bayan mubaya'a ta kammala, sai Qurayshawa suka samu labarin wannan mubaya'a da aka yi wa annabin rahama zai shigo Maka, kuma lalle tabba za a yi yaƙi, za a haɗu. To sai suka turo wani mutum Suhail ibn Amru, dattijo ne a cikin su, yana da ra'ayi, yana da fahimta, wanda kuma yana da ma'ana kaifin harshe wajen magana. Sai suka turo shi wake wakiltarsu a wajen sulhu, shine wakilinsu. Suka ce aje a yi sulhu da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To a nan Hudaybiya aka shirya wannan sulhu. Tun daga farkon sulhun aka fara danna musulunci, wanda wannan ya tada hankalin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidi Aliyu dan Abi Talib radiyallahu an, shi Annabi ya kira ya rubuta sulhu. Annabi yana hango Suhailu dan Amru yace mutanen nan suna neman sulhu. Yana izuwa ko yace mun yadda mu sulhu da kai akan wasu sharuɗa. Annabi yace shikenan a zauna a rubuta sulhu. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya ɗau alƙalami ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suhail ibn Amr yace bai yadda da wannan kalmar ba ta bismillahir rahmanir rahim. Waye Allahu arrahmanir? Yace a goge a rubuta bismikallahumma. Annabin rahama ya bai masayyadi Aliyu umarni ya goge wannan kalma ta bismillahir rahmanir rahim ya rubuta bismikallahumma. Ya goge ya rubuta bismikallahumma. Annabi ya ce ka rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amru. Wannan shine abinda Muhammad manzon Allah ya yi sulhu da shi da Suhailu dan Amru. Za a lissafa na ɗaya, na biyu, ma'ana har zuwa ƙarshe. Wannan shine headline. Wa'annan abubuwan da za a gani su ne abinda manzon Allah ya yi sulhu a kai da Suhailu dan Amru. Ai ana rubuta wannan headline kafin a fara rubuta namba ta ɗaya, namba ta biyu a jera. Sai ya ce ai bai yadda da kalmar Rasulullahi ba. Ya ce ai da mun yadda kai Rasulullahi ne, ai da ba mu ja daga da kai ba. Don haka nan a goge kalmar Rasulullahi, yadda ka sa aka rubuta sunana da sunan babana, kai ma a rubuta sunanka da sunan babanka. Ma'aikin Allah ya ce goge Rasulullahi ka sa Muhammadu bin Abdullahi. To goge kalmar Rasulullahi nan ne fatata da kura. Sayyidina Aliyu ya shiru. Annabi ya fusgi alƙalamin ya soke Rasulullahi ya ce rubuta Abdullahi.
Aka rubuta Abdullahi a daidai wannan guri. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Suka ce to sharaɗi na farko, wannan shekarar Annabi rahama ba zai shiga Maka ba. Annabi ya ce ya yadda a rubuta. Zai koma sai shekara mai zuwa sun yadda ya dawo, shi ma ba zai wuce kwana 3 ba. Za su janye da matansu da 'ya'yansu su koma jikin duwatsu, za su ba shi arin garin Maka, kai ya wuce kwana 3 ya gama ya fita. Annabi ya ce a rubuta, ya yarda. Suka ce za a ajiye yaƙi, ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba har tsawon shekara 10. Annabi ya ce a rubuta. Suka ce idan wani mutum daga nan Makka ya tafi garin Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da yardar iyayen shi ba da masu gidansa, Annabi zai koro shi ya dawo. Annabi ya ce a rubuta. Suka ce idan wani mutum daga Madina ya zo nan garin Makka, ko da yardar iyayensa ko da ba da yardar iyayensa ba, ko da ma gidansu sun sani ko ba, ba za su kore shi ba, za su riƙe shi. Annabi ya ce a rubuta.
Allahu akbar.
An ce sai da Umar ya miƙe ya zo gurin ma'aikin Allah ya ce shin kai ba manzon Allah ba ne? Ya ce ni manzon Allah ne. Ba Allah ba ne ya aiko ka? Ya ce Allah ne ya aiko ni. Kasassun mu in an kashe su suna ina? Annabi ya ce suna aljanna. In mun kashe nasu suna ina? Suna wuta. Ya ce dan me za mu tsau kaskanci? Annabi ya ce ni manzon Allah ne, ko da sun ƙaryata ni, ni manzon Allah ne. Kaga irin wannan ya tada hankalin sahabbai. Shi yasa a wannan lokaci Allah ya saukar da natsuwa ga waɗannan muminai na farko wanda babu kamar su. Shine Allah ta'ala aya ta 3 da ke tabbatar da lambar imani ga waɗannan sahabbai, yace humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Ubangiji yace su ne waɗanda suka kafirta, humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka kange ku daga masallacin harami, wal hadiya ma'akufan, kuma hadaya ita ma tana tsare. Alhali hadaya da sahabbai suka zo da ita ma'akufan, ita ma tana tsare, an hana ta ta isa wurin yanka ta, an hana ta ta isa wurin ta, an ya buluga mahilla. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat. Allah ya ce ba dan mu'minai maza ba da wasu mu'minai mata, lam ta'lamuhum, wanda ba ku san su ba, ku sahabbai ba ku san su ba, an tada'uhum, domin kada ku kashe su akan rashin sani, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, sai wani zunubi ya same ku na kashe su ba tare da sani ba, ba tare da ilimi ba. To Ubangiji ya ce da ya ba ku izinin yaki, da an ba da izinin yaki a fantsama cikin garin Makka kawai. To amma wannan dalili akwai muminai waɗanda ba ku san su ba. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Sai Allah ya ce yayi haka ne li yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, dan Allah ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Law tazayyalu, Allah ya ce da a ce muminan nan za su ware su tsubbace su kadai, la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da waɗanda suka kafirta daga cikin su azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliya. Allah ya ce a yayin da waɗanda suka kafirta suka sanya nuna isa da hura hanci a cikin zukatansu, hura hanci irin na jahiliya da nuna isa irin ta jahiliya. An gani? Kaga wannan Allah yana nuna yadda kafirai suke nuna izza, suna ga su sun isa. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzansa da kuma kan muminai. Su waye muminai anan? Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saukar da natsuwa ga manzo, ya saukar da natsuwa ga muminan farko, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin wa alzamahum kalimatat taqwa. Kuma Allah ya lizimta musu wannan kalma ta tsoron Allah, ita ce kalmatu tauhid. Kaji abin da Allah ya ce wa kanu ahqqa biha wa ahla. Wannan ya isa sahabbai, duk mai bin Alƙur'ani ya fahimci falla da darajar waɗannan sahabbai. Wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda dukkanin annabawan da Allah ya aiko a kanta suka yi kira. Wannan kalma matsayinta a wajen Allah ba ƙarami ba ne. Allah ya ce sahabban nan wa kanu a haqqa biha wa ahlaha, su ne mafi cancanta da ita kuma su ne ma'abotanta. Wannan yana nuna mana matsayi da daraja da girman waɗannan sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, magabatanmu na ƙwarewa inda suka gabace mu. Shi yasa duk inda mutum yake so ya gama lafiya, ya rabu da wannan duniya lafiya, ya kwanta a kabarinsa lafiya, ya haɗu da Allah lafiya a ranar alkiyama, to ya bi tafarki na waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da rayuwarsu, ya yi koyi da ayyukansu, ya yi riƙo da tafarkin da suka bi, domin su sun bi Annabi Muhammad, su ne ƙarni magabata zamani da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ba su taskiya. Don haka nan yana da kyau mu kwaikwayi rayuwarsu, zamantakewarsu da iyalinsu, zamantakewarsu da ƴan uwansu, shugabanci da suka gabatar a bayan ƙasa, irin kasuwanci da suka yi, kai mu kalli ibadarsu, mu'amalarsu, kai komo nasu, mu yi koyi da rayuwarsu. To in mun yi wannan, da izinin Allah za mu samu tsallakewa kuma za mu samu gamawa lafiya. Muka ɗauki rayuwar sahabbai, rayuwar magabatan nan na ƙware, Allah ya ƙara musu yadda, rayuwarsu da iyalinsu, sun kyautata ma iyalansu, sun ji tsoron Allah game da haƙƙin iyalansu, sun rabu da wannan duniya suna cikin amincin Allah, Allah yana mai yarda da su. Tuɓa-tuɓai da suka samu a rayuwarsu wanda suka yi a matsayinsu na bayin Allah waɗanda za su iya samun kuskure, duka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna da nassi cewa an yafe musu kuma an gafarta musu. Kaga wannan ba ƙaramar daraja bace Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ma waɗannan sahabbai, ba ƙaramin daraja bace Allah subhanahu wata'ala ya bai ma waɗannan sahabbai masu girma. Idan ka ɗauki rayuwar sahabbai, bari mu ɗauki rayuwar Sayyidi Umar, Allah ya ƙara masa yadda, duk da yana da zafi, amma yana ƙoƙarin fahimtar abin da iyalin shi suke gudanar masa na zamantakewa yau da gobe, wanda ya kamata dukkan musulmi ya yi wannan istishari a cikin rayuwarsa, ya san iyalinsa suna da wata daraja da falala da Allah ya ɗora a kansu. Wani balaraban ƙauye, matar shi ta fitine shi, tana ɗaukaka harshenta akan harshen shi, ta ne mai faɗa. Ya rantse da Allah sai yayi ƙarar ta gurin Amirul Mu'minin. Ko da ya zo gurin Sayyidi Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana zuwa gidan Sayyidina Umar, sai ya jiyo matar Sayyidi Umar tana faɗa, tana ɗaga muryarta, tana ka ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya baka na shugabanci. Wannan mutum yana tsaye sai ya ce, in dai wannan shine halin Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab, ya ce to yaya halina? Wannan ai ya ishe mu darasi, wannan ya ishe mu aya. Yana ƙoƙarin ya juya domin ya koma, ya isa ga Sayyidi Umar ya fito. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana fitowa sai ya ga wannan mutum zai juya, sai ya ce mai, ya akhal arab ma hajatuk, ya kai dan uwana balarabe, me buƙatar ka kuma ka zo zaka koma? Sai ya ce, ya amiral mu'minin, wannan matar da na ga ta ne maka faɗa, babarka ce ko yayarka? Yace ba babata bace, ba yayata bace, matata ce. Yace to abin da yake faruwa kenan tsakanina da iyalina, ta neman faɗa, tana ɗaga muryarta akan muryata idan ina magana. Na rantse da Allah sai na kawo maka ƙara, kuma mun san waye kai Umar. Da nazo sai na samu matarka tana ɗaga murya akan muryarka, kuma mun san ka. Sai na ce wannan idan shine halin Amirul Mu'minin, to yaya halina? Wannan sai ya ishe ni, zan koma, sai gashi ka fito. Abinda Sayyidi Umar ya ce da shi, ya akhal islami hitamilha fa inni ahtamiluha li huquqillaha alai, innaha dabbakhatun li ta'ami khabbazatun li khubzi Murdi'atul li auladi, gasilatul li thiyabi, wa biha yaskunu qalbi, wa ala qadri sabri alaiha yakunu sawabi. Yace ya kai dan uwana a musulunci, ka shanya abin da matarka take maka. Yace fa inni ahtamiluha, ni ina shanya abin da matata take min ne li huquqin laha alai, saboda wasu haƙoƙinta a kaina. Yace kaga innaha dabbakhatul li ta'ami, ita ce mai dafa min abinci na. Ita ce mai dafa min abinci na. Khabbazatul li khubzi, ita ce mai gasa min gurasa. Murdi'atul li auladi, ita ce mai shayar da 'ya'yana. Gasilatul li thiyabi, ita ce mai wanke min tufafina. Wa biha yaskunu qalbi, kuma da ita ne zuciyata take samun natsuwa. Wa ala qadri sabri yakunu sawabi, kuma da gwargwadon haƙurin da na yi da wannan matatawa, ladana zai kasance a wajen Allah. Shi yasa rayuwar magabata na ƙware da suka wuce suna ƙoƙarin kyautata ma iyalinsu. A cikin magabata akwai wani tabi'i, Shuraihu ibn al-Haris al-Kindi, ana kiran shi Shuraihu al-Qadi, tsohon alƙalin musulunci ne, ya daɗe yana alƙalanci. Yayi alƙalanci zamanin Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu, yayi alƙalanci a zamanin Sayyidi Umar, yayi alƙalanci a zamanin Sayyidi Usmanu, yayi alƙalanci a zamanin Sayyidi Ali. Duka halifofin nan sai da yayi alƙalanci tsakaninsu. Ya auri wata baiwar Allah ana kiranta Zainab bintu Jarir. Lokacin da ya auri Zainab bintu Jarir ta tare, bayan ya shigo, yana shigowa ya miƙe ya kama alwala. Ita ma ta miƙe ta yi alwala. Yana sallah ta miƙe ta bi shi wannan sallah domin ta riga ta karantu. Bayan sun yi sallama nafila raka'a biyu, ya kama goshinta yayi addu'a da ake yi. In mutum yayi sabon aure ko ya sai sabon abin hawa, ana so ya taɓa wannan abin yayi wannan addu'a. To a wannan lokaci kafin ya gama addu'a sai ta ce dakata ya Abu Umayya, ta yi khutbatul haja. Bayan ta kammala take cewa ni mace ce baƙuwa a wajenka, kuma akwai wasu abubuwa da kake so da waɗanda baka so. Ina so ka gaya min me kake so domin in aikata, me baka so kuma domin in nisance shi. Ta ce ni ban rasa wanda zan aura a cikin dangina ba, amma Allah ya kaddara ni ce abokiyar zamanka. Kamar yadda kai ma baka rasa wadda zaka aura a danginka ba, amma Allah ya kaddara kai ne abokin zamana, ni ce abokiyar zamanka. Saboda ka gaya min me kake so me baka so, domin in aikata abin da kake so in kuma kiyaye abin da baka so. Ya lissafa mata, shi ma ya godiya ga Allah, ya mata bayani, ya ce bai so ya yi magana ba, amma ta tilasta shi ga yin bayani. Ya gama gaya mata waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Ta ce to banda wannan yaya kake so surukanka su riƙa ziyararka? Ya ce bana su su gundure ni. Ziyarar ta zama taki-taki lokaci bayan lokaci.
Ba kowane lokaci
ba. Kowane lokaci ba. Ta ce to yaya kake so makwabtanka, suwa kake so su riƙa shigowa gidanka, suwaye baka so su shigo? Ya ce balu fulanin salihun, mutane ƴaƴan wane mutanen kirki ne, na yadda su shigo gidana. Amma ƴaƴan wane ba mutanen kirki ba ne, ban yadda su shigo gidana ba. Ya lissafa mata waɗannan abubuwa. Wannan baiwar Allah Zainab bintu Jarir ashe ta zo da wasu kaya na bacci, saboda mace ce ta kirki, ta san yadda zamantakewa yake da miji. Ta miƙe ta ɗauko wannan kaya na bacci. Dama ta riƙa ta bulbule su da turaren za'afaran, suna buga ƙanshi. Ta cire mai mayafinsa, ta sanya mai wannan kaya na bacci, suka kwana a cikin dare mafi ni'ima da shi da Zainab bintu Jarir. Sai da suka zauna shekara ɗaya bai taɓa ganin wani abu wanda zai tame da hankali game da matarsa ba. Suna zaune lafiya. Bai taɓa ganin wani abu na rashin ɗa'a da biyayya ba. Bayan an shekara ɗaya ya dawo daga Ministry of Justice. Ya dawo daga wurin aikinsa na alƙalanci. Ma'aikatar yana zuwa sai ya samu dattijuwa a gidan. Yana shigowa ya sallama sai ya tambaya wace ce wannan? Aka ce ai sadakarka ce. Ai ma'ana matar, ma'ana mahaifiyar iyalinka ce. Ce marhaban wa ahlan wa sahlan, yayi mata maraba da zuwa. Bayan yayi mata maraba da zuwa, sannan bayan haka nan ya zauna, tace ya Abu Umayya, abin da ya kawo ni Na zo ne domin in bincika in ji yaya ka samu matarka, yaya zamantakewarka da matarka suke. Yace Allah ya miki albarka. Yace kun yi tarbiyya, kun yi ladabi, kuma kun kyautata ladabi. Babu wani abu da zai yi complain tsawon shekara ɗaya game da matarsa.
Allahu akbar.
Malamai suka ce duk shekara take zuwa ta bincika yaya zaman ƴarta a gidan miji tare da wannan tsohon alƙali Shuraihul Qadi. Duk shekara take zuwa ta bincika, har sai da aka shekara 20 babu wani abu na tashin hankali tsakanin shi da matarsa Zainab bintu Jarir. Bayan an shekara 20 sai ya ga shi kuma ga wani makwabcinsa. Wannan makwabcin yana firgita matar shi kuma yana dukan matarsa, abin yana bashi mamaki. To shi kuma yana ga yaya za a yi daga hannun shi ya bigi matarsa Zainab bintu Jarir. Shine har yake roƙon Allah duk ran da ya daga hannun shi na dama zai bigi matarsa Zainab, yace to yana roƙon Allah ya mai da wannan hannun na dama ya zama toshen inna. Yake cewa ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashallat yamini yawma tadribu Zainaba a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi mal adlu minni darbu man laysa bimuznibin fa Zainaba shamsun wan nisa'u kawakibu idza tala'at lam yubda minhunna kawkabu. Yace naga waɗansu maza suna ba matansu kashi, suna dukan matansu. Ra'aitu rijalan nadribuna nisa'ahum fashallat yamini yawma tadribu Zainaba. Yace ina roƙon Allah hannun dama na ya shanye a ran da zai bigi Zainab. Yace a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi, shin zan bige ta ba tare da wani zunubi da ta zo da shi ba? Mal adlu minni darbu man laysa bi muznibin, ba adalci ne gani ne ba in bigi wanda bai da laifi.
Allahu akbar.
Yace kai fa Zainaba shamsu wan nisa'u kawakibu. Yace Zainab rana ce, duk matan duniya bayan Zainab saurari. Yace idza tala'at, idan rana ta hudo, lam yubda minhunna kawkabun, to babu wani taurari kuma da zai bayyana domin ta shafe hasken su.
Allah.
Kadiba yadda yake yaba mu wannan mata saboda jin daɗin zaman shi a gida, tabi'i ne. Kaga yanda suke zama da iyalinsu. Shi yasa idan ka diba Mukhtasar Minhajul Qasidin, wannan malami yake cewa wa'alam, kuma ka sani cewa mijin da ake yabawa wajen zamantakewa da iyalinsa, yace shine wanda ke shanya abin da matarsa ke masa. Wa'alam annahu laysa husnul khulqi ma'al mar'a kafful aza minha, kafful aza anha, bal tahammulul aza minha wal hilmu ala taishiha wa ghadabiha iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanat nisa'uhu yuraji'annahu wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl. Wannan babban malami yake cewa cikin magabata na ƙwarai, yace a cikin salafun salih akwai wanda yake cewa wa'alam, kuma ka sani, annahu laysa husnul khulqi ma al-mar'a, lalle ba kyakkyawar ɗabi'a bane a tare da mace wanda za a ce mutum ka yana da kyakkyawan hali wurin zama da matarsa, ba kyakkyawar ɗabi'a bace ma'al mar'a tare da mace kafful aza anha, kamewa daga cutar da ita. Yace a bal tahammulul adha minha, sai dai mutum ya zama yana shanye cutarwar da matar da take mai. To wannan shine kyakkyawan hali a tare da mace, ya zama yana shanye abin da take yi, wal hilmu ala qaishiha wa ghadabiha, da kuma haƙuri akan ƙarancin tunaninta da ƙarancin hankalinta da kuma tunzurinta da fusatarta. Yayi haƙuri, hilm, ya shanye, yayi haƙuri. Yace to wannan shine abin yabo. Sannan yake cewa bayan haka nan kuma zai yi wannan ne iqtida'an bi rasulillah, don koyi da mai gida gaba ɗaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Faqad kanat nisa'uhu yuraji'annahu, saboda haƙiƙa matan shi sukan yi musayin yawo da shi, su faɗa ya faɗa. Wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl, ɗaya daga cikin matansa takan kaurace wa annabi, tana fushi da shi tsawon yini har zuwa dare. Kadiba kaga waye darajar annabi Muhammad. To ashe wanda duk ya zama zai kwaikwayi rayuwa ta magabata tun daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya leƙa gidan manzon Allah, ya leƙa gidan sahabbai masu girma, nan ne zai ɗauko abun koyi. Ya sani matan nan da ya aura ba baiwa bace. Ya ji tsoron Allah, ya waiwaya gidan sahabbai, ya ga yadda suke tausaya wa iyalansu, shi ma ya tausaya matarsa.
Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana, huɗuba da yayi ta bankwana, a wannan huɗuba ta bankwana annabi ya ambaci abubuwa masu yawa, wanda hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya ruwaito. Har huɗuba ce mai tsayin gaske. Annabi bai rufe wannan huɗuba ba sai da ya yi wa al'ummar duniya wasiya game da al'amarin mata, da jin tsoron Allah game da al'amarin iyaye mata don kulawa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fattaqullaha fin nisa fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Yake cewa in ne muku wasici na alkhairi game da mata. Fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah, matan nan kun auro su ne, kun rabo su da gidan iyayensu ne da amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kuma kun halastar da farjojinsu ne kuke kwanciya da su, ma'ana da kalmar Allah. Annabi a hudubarsa ta ban kwana, tsakanin shi da wannan huduba da yayi da barin duniya kwana 81, annabin rahama ya bar duniya. Amma bai koma ga Allah ba sai da ya bar wasiya game da kulawa da al'amarin mata. Don haka sahabbai haka suke, suna kulawa da gidajensu, suna kulawa da iyalansu. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yayi shahada a yaƙin Uhud, kamar yadda al-Imam al-Hakim ya fitar a cikin al-Mustadrak. Jabir ɗan Abdullahi ya ce yayin da yaƙin Uhud ya zo, baban shi Abdullahi ibn Amr ibn Haramin, ana gobe za a fara yaƙi, ya kira shi da daddare ya ce, Jabir, ina ganin ni ne farko wanda za a fara kashewa a wannan yaƙin, domin ya ji alamu a jikin shi. Hadisin Jabir ɗan Abdullahi ya ruwaito, ya ce lamma hadara qitalu Uhudin da'ani abi min al-layl faqala inni la arani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa inni wallahi ma ad'u ahadan ya'ani a'azzu alayya minka ba'da nafsi rasulillah, wa inna alayya daynan faqad anni dayni wastawsi bi akhawatika khaira. Qala fa asbahana fa kana awwalu qatil fadafantuhu ma akharin fi qabr, thumma lam tatub li nafsi an atrukahu ma akhar, thumma istakhrajtuhu ba'da 6 ayamin ba'da 6 ashhurin fa idha huwa kayomi wada'atuhu ghayra uzni. Jabir dan Abdullahi yake cewa lamma hadara qitalu Uhud, a yayin da yaƙin Uhud ya zo, da ani abi min al-layl, sai babana ya kira ni da daddare, ana gobe za a fara yaƙin Uhud. Faqala, sai Abdullahi ya ce da Jabir, inni la arani illa maqtulan, ya ce bana gani na face ƙasashe, fi awwali man yuqtalu min ashabi rasulillah, a cikin farkon wanda za a fara kashewa daga sahabban manzon Allah. Wannan yaƙin ina ganin zan samu shahada, kuma ni ne na farko da za a fara kashewa daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake gaya wa dan shi ya ce wa inni wallahi ma adau ahadan ya'ani a'azzu alayya minka ba'da nafsi rasulillah. Yace na rantse maka da Allah Jabir, na rantse ma da Allah, ya ce ni ban san na bar wani mutum a bayan ƙasa ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nake takama da rayuwarsa nake ji da shi fiye da kai. Yace wa inna alayya dainan, ana bi na bashi, in na samu shahada a wannan yaki faqad anni daini, ka biya mun bashi na. Yake gaya wa ɗansa, ya mai wasiya, ya ce kuma wastausi bi akhawatika khaira, shine muhallu shahid, kannan mata da zan mutu in bakka da su, in ne maka wasiya ta alkhairi game da su. Jabir ya ce fa asbahana, sai muka wayi gari ana fara yaƙi, fa kana awwalu qatil, ya ce sai mahaifin shi ya kasance farkon wanda aka kashe. Bayan an kashe Jabir ya ɗauko gawar babansa Abdullahi ibn Amr ibn Haram, ya ce fa dafantuhu ma akhirin fi qabr, sai na rufe shi da wani mutum, su biyu a cikin kabari guda. Yace bayan na rufe shi na tafi wata 6, zuciyata hankali na bai kwanta ba. Sun malamta dubli nafsi, ya ce raina bai mun daɗi ba, ban samu kwanciyar hankali ba, ana atrukahu ma akhar, in kyala babana da wani su biyu fi kabrin, a cikin kabari guda. Yace bayan wata 6 sai na zo na tono shi. Fastakhrajtuhu ba'da 6 ashhur. Bayan wata 6 ya zo ya tono gawar babansa, ya ce fa iza huwa kayomi wada'atu, ya ce sai gashi yana nan kamar da na saka shi a kabarin, gaira udhnihi, banda kunnansa, nan kunnan shi ne kawai dan lamba ta nuna, amma kamar yadda na saka shi nan yake. To Jabir Wannan wasiyar da baban shi ya mai da ya tashi aure, falamma arada Jabirun an yatazawwaja tazawwaja bi thayyibin. Lokacin da aka bai mai wasiyar nan bai da aure.
Na'am.
Amma yana nan yana riƙe da wasiyar mahaifinsa. Yayin da Jabir ya tashi aure, sai ya auri bazawara.
Na'am.
Falamma alima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anna Jabiran tazawwaja thayyiban, qala lahu halla jariyatan tulaibuha wa tulaibuk. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san Jabir ya aure, ya auri bazawara, sai Annabi ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Tulaibuha, kai wasa da ita, wa tulaibuka, ima ce wasa da kai. Annabi da ya gaya mai wannan sai ya gaya wa Annabi uzurinsa. Fa ajaba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi anna Abdullahi ay abahu mata wa taraka lahu sab'a aw tis'a banati. Ya ce wa Annabi, ya ba manzon Allah amsa cewa Abdullahi mahaifinsa ya rasu ya ban mai kannai ƴan mata su bakwai ko su tara. Yace wa li hadha tazawwaju bi mar'atin tayyib. Yace dan wannan ne yasa na nemo auren bazawara, taqumu bi amril bait wa tarbiyati akhawati, wadda za ta tsaya da al'amarin gida ta kuma kula da tarbiyyar kannaina. In na auro yarinya irin su za a samu matsala.
Za a samu matsala.
Shi yasa na fifitan auri bazawara. Yayi wannan ne kuma ya ce mura'atan wa hifzan bi wasiyati abi, dan kulawa da kiyayewa ga wasiyar mahaifinsa. Annabi da ya ji wannan, nan da nan Annabi ya buga mai addu'a. Fada'a lahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ma Jabir addu'a, li'annahu athara maslahata akhawatihi ala hazzi nafsihi, domin ya fifita maslahar kannan shi mata ƴan uwan shi akan abin da ran shi yake so, akan rabo na ran shi, sai ya fifita ya auri bazawaran nan domin ta kula da ƴan uwan shi kuma domin ya kiyaye wasiyar mahaifinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa in mutum yana da gida, to mu ji tsoron Allah, mu kalli gidajen sahabbai, mu kula da iyalanmu. Har kullum abin da nake faɗa, babiyar da za a yi mutumin da bai tausaya wa iyalin shi ba ya tausaya muku. Mutumin da a gidan shi yana barin iyalinsa da yunwa, yana azabtar da su da yunwa, shi zai fita waje ya ci abin da yake so, ya ci abin da zuciyar shi ke so, ya ci abin da ran shi ke so, amma ya bar ƴaƴan shi da matan shi a gida da gabza da abincin da sai dai su cika da su mutu, kuma shi baya cin wannan abincin. To idan kana neman azzalimi na farko, wannan shine azzalimi grade 1.
Akramakallah, suna cewa yanayin aiki ne, shi yana da aiki mai ƙarfi shi yasa yake cin.
To kaga wannan ba zai zama uzuri ba, domin Allah ne ya faɗa da nassin Alƙur'ani, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ne ya ba da umarni, zu sa'atin min sa'ati liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Lallai ne ma'abocin yalwa ai arzikinsa da wadata sai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Ai Allah ya san abin da ya ba kuwa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata samun sa da arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kaga Allah ai ya san da aikin kuwa, shi ke raba arziki. Mutum ya ce ai shi saboda yana wahala ne, in bai ci mai kyau ba wata nan zai faɗi, za a zo a nemo shi zai shiga matsala. Duk wannan ba uzuri ba ne. Wajibi ne abin da ka ci mutum ya ciyar da iyalinsa. Haka Annabi ya gaya wa Muawiya ta Ibnu Hayada. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma haqqu zawjatu ahadina alai?
Alaihi salatu wassalam.
Qala an tud'imaha idza da'imt wa taksuha idza iktasait wa la tadribil wajh wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Me haƙƙin iyalin ɗayan mu a kansa? Ma'aikin Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci, ka tufatar da ita idan ka yi tufafi, kar ka mare ta, kar ka muzanta ta kana zagin iyayenta, kana gaya mata maganganu marasa kyau, wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. In ta kama zaka kaurace mata, kar ka kaurace mata face a cikin gida. Duk kirkin mutum da matsayinsa, idan matsolo ne bai kula da gida, wallahi in ya zo neman aure ana iya hana shi aure saboda wannan. Fadimatu bintu Qais, Allah ya kara mata yadda, lokacin da mijinta Abu Amr ibn al-Hafs ibn al-Mughira ta ya rabu da ita bayan ya sake ta, ta gama idda jini uku, sai mutane biyu suka fito neman aurenta, Abu Jaham da Muawiya ibn Abu Sufyan.
Amin.
Muawiya ibn Abi Sufyan suka fito neman aurenta. Sai ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, mutum biyu sun fito neman aure na, akwai Abu Jaham, Akwai Muawiya ibn Abi Sufyan. Duk Annabi ya soke su, ya ce ta aure su. Kuma Annabi ya gaya mata dalili, suna da matsala da yasa bai so ta.
Kowanne ya ba da dalili.
Kowanne Annabi ya ce mata amma Abu Jaham fala yadawu asahu an atiki. Amma Abu Jaham baya sauke sandarsa daga kafadarsa. To ruwaya ta zo qarara kana darraban lin nisa, yana dukan mata. Annabi ya ce yana da duka. Ya ce mata wa amma Muawiya fasulu la mala lahu. Amma Muawiya suturogul ne, shawuya ne. In kika aure shi zaki sha yunwa, bai da kuɗi. Sai ya mata miji ya ce an kihi Usama. Ya ce Fadimatu binti Qais ki je ki auri Usama. Kaga Annabi ya soke waɗannan guda biyu, ai sahabbansa ne. Muawiya me yasa aka hana aure shi? Saboda irin wannan matsala. Hind bintu Utba, matar Abu Sufyan, da kanta ta zo gurin Annabi ta kawo complaint. Ta ce ya Rasulullahi inna Aba Sufyan rajulun shahihun wa laysa yu'tini ma yakfini wa waladi illa ma akhastu wa huwa la ya'lam. Ta ce Abu Sufyan mutum ne matsolo, baya bani abin da zai ishe ni kuma yana da shi, ni da 'ya'yana sai na ɗiba na ɗauka bai sani ba. Ita tana ga wannan ɗaukar da take ko tana da laifi a wajen Allah. Sai Annabi ya mata ƙaidi ya ce khudhi ma yakfiki bil ma'ruf, khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf. Ki ɗauki abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma kamar yadda aka san shi a shari'ance, kar ki ƙetare iyaka. Kaga duka wannan musulunci ne ke karantar da mu yadda ya kamata mu zauna da iyalanmu, mu ji tsoron Allah, mu kalli gidajen sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, magabatanmu na ƙwarai, yanda suka kula da waɗannan gidaje, yanda suka tsaya tsayin daka, suka ciyar da iyalansu tsakaninsu da Allah. Allah ya rufe asirinsu, Allah ya ɗaukaka darajarsu duniya da lahira.
Akramakallah, wasu suna cewa aka bar mace ta ɗibi abin da za ta yi ba ta ciyar da kanta da yaranta, za ka ba ta wannan fatawar za ta iya wuce gona da iri.
A ai Annabi ya gaya mata bil ma'ruf.
Na'am.
Da yana ba ta abin da zai ishe ta, Annabi ba zai ce ta ɗiba ba. Amma sai ya ce ta ƙara, ba tana mai ɓarna ba, ta ƙara daidai da shari'a ta ce. Saboda nan idan za ta ɗiba, kar ta yi almubazzaranci.
Na'am.
Domin shi almubazzari ɗan uwan sheɗan ne. An hana ƙwauro, an hana almubazzaranci.
Na'am.
Ana so a tsaya tsakiya.
Na'am.
In mutum zai ciyar kai ya ƙwauro, kuma kar ya almubazzaranci.
Na'am.
Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Allah ce siffar bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan za su ciyar lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, ba sa mako, wa kana baina zalika qawama, suna zama tsakiya, ba barna ba ba ƙwauro ba, suna bayar da abin da zai isa daidai su ciyar da iyalansu. Saboda nan wannan shine abin da musulunci ya tsara, kuma wajibi ne ga magidanta su ji tsoron Allah, mu koma mu kallo rayuwar sahabbai. Annabi ya faɗa a hadisinsa ingantacce ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayyi aman yaqut. Ya isa ya zama babban laifi ga mutum ya tozarta wanda Allah ya sanya abincin shi a hannunsa, wanda shine Allah ya sa sai ka kawo zaka bashi, amma mutum ya rinka wulaƙanta ƴaƴansa da tozarta su. To yanzu mutumin da aka wayi gari Allah ya bashi mulkin gidansa, shi shugaba ne a gidansa, bai tausaya musu ba, yana cutar da su, yana barin su da yunwa, ko ya ba su irin abin da ba shi ya kamata su ci ba, kuma yana da hali. To wallahi tallahi wannan duk wanda ya samu dama akan shi ba zai tausaya mushi ba. Kar ma ka yi tunanin samun tausayi daga irin wannan mutum. Shi yasa wajibi ne mu kalli rayuwar magabata yadda suka zauna da iyalinsu, mu ji tsoron Allah, kuma mu sani cewa Allah zai tambaye mu game da wannan kiwo da ya ba mu na iyalanmu, mu tausaya musu. In mun yi wannan, ko shakka ba na yi Allah ta'ala zai tausaya mana. Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta mu ta inda ba mu taɓa tsammani ba, domin in ka ciyar za a ciyar maka. Kuma duk ciyar da za ka yi ma iyalinka, ka sani wannan abin da ka bayar sadaka ne, lada ne. Don haka nan ina kira mu daina barin mata da wahalhalu na gida, dan da yawa maza suna wannan, su bar mata da wahalar ciyarwa, su yi ta wahala, su yi ta wahala, sun bar su haka. Sai dai ya auren kawai ya bata ce ta kula da yara tana wahala, shi babu ruwan shi. To wannan abin da mazaje suke, mu ji tsoron Allah mu gyara.
Akan makala masu tafiya kuma nesa da hujja cewa sun je nema su bar iyalansu.
Duk mutumin da ya tafi nema, ba a hana in nema ya fidda kai ba, amma kar ka wuce wata 4.
Abinda shari'a ta aje, duk inda ka je nema aƙalla ka dawo sau uku a shekara. Wata 4 ka dawo wurin iyalinka, suna da haƙƙi a kanka. Wata 4 ka dawo wurin iyalinka. Shi yasa in Allah ya soka da rahama sai ya barka cikin iyalinka. Ka je ka nemo, kana tare da su. Kana kallon me suke, kana kulawa da tarbiyyarsu. Suna ganin ka, kana ganin su. Wanda kuma Allah ya sanya neman shi sai ya bar gida, sai ya tafi, to akwai wani nauyi a kansa wanda kula da tarbiyyarsu ma dole sai ya haɗa da addu'a, ya baiwa matar amana, inda ɗan uwan shi da zai sa ya riƙa zuwa yana kula, ko makwabci wanda zai bar mushi amana daidai gwargwado na sa ido akan yara da sauran abubuwa, yana cin yana addu'a, shi ma yana bincike me ke tafiya. To wannan ya zama wajibi musamman a wannan lokaci da muka zo na taɓarɓarewar tarbiyya. Amma shari'a bata hana in mutum neman abincin shi yana nesa ba ya tafi, domin sahabbai sukan fita fitauci. Daga garin Makka zuwa Sham tafiyar wata ɗaya ce, kuma an ji za a ci kasuwa dawowa wata ɗaya, kaga wata 2. Aƙalla ƙila a ce su yi wata 4 ko wata 3 ko da wani abu ma sun tafi Sham, sannan su yi fatauci su dawo. Suna yawan tafiye-tafiye na fatauci da kasuwanci, ba za a hana ba. Amma mutum kuma kar wannan ya lura dai akwai haƙƙin iyalinsa, kada ya maida wannan hanya na cutar da su. Idan har ya zalunce su ya danna haƙƙinsu, to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ko shakka babu zai tambaye shi a ranar alkiyama.
To akramakallahu, kamar yadda kai magana cewa mutum ya riƙa zama in hakan ya samu kusa da iyalinsa, ko ba komai akwai tarbiyyar yara. Akramakallahu, yanzu da abubuwa na fyaɗe da ƙananan yara ya yawaita, ana iya ɗora ma iyayen da ba sa kusa da 'ya'yansu laifin faruwar haka?
To in ka dibi yaran da ake yi fyaɗe, ai wasu iyayen suna nan. Wata musifa ce wadda ta zo, wani kuma yana kula, amma jarabawa. Allah shi ya san masu kula da waɗanda ba sa kula. Wani ba laifin shi ba ne, ko gaban Allah aka je Allah ba zai kama shi ba. Saboda duk yadda ka san tsare yara da kula yana yi, amma Allah ya kawo masa wannan jarabawa. Aka samu wani wanda bai tsoron Allah, marasa imani, waɗanda boka yake sa su. Domin mutum ya kusanci yarinya 'yar shekara 6, me zai samu? Shekara 6. Me zai ji idan ya kusanci yarinya 'yar shekara 6? Wace fa'ida ake samu? An samu wanda fi ya kusanci jaririya 'yar wata 6 a duniya, da wanda ya kusanci 'yar wata 3 jaririya tana 'yar tayi wata 3. Shin wannan ka ce mene ya kai shi wannan aiki? Tsafi ne, bokanci ne. Mafi yawa zaka tarar boka yake sa su wannan. Yanzu bayan sallan nan akwai yarinya a nan Maraban Jos. Aka neme ta aka rasa, kwana ɗaya sai aka same ta a kango. An lalata rayuwar yarinyar. An yi mata fyaɗe, wanda fyaɗen da aka yi mata har sai da ya bullo ta duburarta. Sannan da aka zo za a yi mata wanka, abin takaici kuma an ɗebi gashi an cusa a gabanta. Inda aka yi wannan ɓarna, ta yi gashin marar wanda ya yi wannan ɓarnan ne, ta yi gashin hammatarsa ne, ta yi gashi ne na jikinsa. Bokaye za su ce bayan sun kashe ta ya ɓata yarinyar kuma ya sa gashi ya kai gawar ya aji. Wallahi wannan abubuwan da ke faruwa sharrin bokaye ne. Mafi yawa akwai waɗanda sheɗan kan halaka su, amma mafi yawa sharrin bokaye ne. Saboda haka nan ba za mu ɗora ma iyaye laifi gaba ɗaya ba, mu ce a uban ya tafi neman abinci rashin zama ne. Yanzu duk wayanda ake ma fyaɗen nan wasu aka kashe su, da zaka bincika uban yana nan. Wani akwai sakaci, ba ruwan shi da kula da tarbiyya da amanar da Allah ya ɗora mai. Wani kuma wallahi ba sakaci ba ne, Allah ne ya kawo jarabawa. Don haka nan dukkaninmu mu ji tsoron Allah, mu yi adalci. In mun yi wannan Allah zai taimake mu. Malam Abdurrahman, rayuwar magabata don gane da abin da ya shafi shugabanci, sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Da za mu yi koyi da rayuwarsu tun daga shugabancin gidajenmu, shugabancin da Allah ya ɗora mana na al'ummar da ke ƙarƙashinmu, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka za mu samu sauƙi a gaban Allah a ranar alkiyama. To amma shugabancin da Allah ya ɗora mana ba mu kula da shi ba. Mutumin bai kula da amanar gidan shi ba, ka zo ka bashi shugaban ƙaramar hukuma, ko ka bashi ɗan majalisa, ko ka bashi gamna na jiha, ko tsautsayi ya sa kuka bashi shugaban ƙasa, za ku ɗanɗana kuɗa ku. Wallahi za ku ɗanɗana kuɗa ku, sai dai abin da Allah ya kuro. To bai da imani, bai da tausayi. Mutumin da zai je ya so nama ƴaƴan shi na kallo ya cinye, tsoka ɗaiɗai ba zai iya ba su ba, ko in ya ba su na mai da yawu sai ya cinye ya naɗe takardar yayar. Wannan ya samu shugabancin ku, ba wanda zai tausaya ma, ina mai tabbatar maka. Kuma ka bi da yawa Za ka ga haka rayuwa take. Sa Najeriya wallahi ba abin da zai ƙwace mu sai dai mu koma wa Allah. Shi yasa Allah ya ba mu shugabanni marasa tausayi, marasa imani, waɗanda duk kukan da za su yi babu ruwansu da kai. Duk irin roƙon da za ka yi ba za su saurare ka ba, balle ma su waiwayo ka. Tunda mu ma mu koma rayuwar mu mu gani, mu koma gidajen mu mu gani. Rayuwar mu fa malam Aramu ta lalace, mutum zai fita haramun yake nema, in ya samu akwai wanda fa ya je matar shi ya zo yana faɗa cikin mutane wai ya bugi hancin wani. Ya je ya bakanike ne, mutum ya sai sabuwar mota mai tsadar gaske, sai ta ringa manna mai jaddanja a dashboard, tana manna mai danja, sai hankalin shi ya tashi. Ya samu da ya lallabo da ƙyar zo gurin bakanike, bakaniken nan ya kwanta, ashe waya ce ta zari. Wayan nan kawai zai mayar motar ta yi lafiya. Sai ya ce ai Alhaji kayi ganganci, tuƙo motar nan da kai zuwa nan tana sa wannan janjar, Allah ne ya tsare da injin motar ya buga. Saboda haka nan da ka tsaya nan ka kira sai in zo in same ka. Yace wannan aikin ba ƙarami ba ne, sai an sai kayayyaki, za mu kwance robobin gaban motar, za mu yi aiki ta ƙasa. Yace kuɗin kaya kawai 30,000. Alhajin ya zara 30,000 ya bashi. Yace to kuma aikin yana da yawa, sai dai ka je gida ka hau mashin ka je, in na gama ka ban lambar waya zan kira ka ka zo. Ya ga matsalar fa waya ce ta zari. Alhajin ya tafi ya kwance shi, sai da yamma ta yi ya je ya maida wayar. Yana maida ita ta da mota ta yi lafiya, duk matsalar take ta bari. Sai ya kira alhajin ya ce an gama ya taho. Alhajin ya zo ya buɗe mota ya ga babu wannan, ya hau mota ya ci duk abin da take ta bari. Ya dawo yana jin daɗi. Sannan ya kawo kuɗin aikin shi, dan ya ce mai wannan 30,000 na kaya ne, ya kawo kuɗin aiki mai yawa, yana ga ya wahala, ya ɗauka ya bashi. Kuma ka ji irin rashin imani, wai kuma ya je ya dawo yana cewa ya bugi hancin shi, kuma yana gaya wa mutane. To an wurin waɗannan azzalumai da malam masu rashin tausayi sun mamaye mutane, ta yaya ma za mu ce ta ina suka zo? Suka zama shugabanni ba. Wallahi dole ne mu tambayi kawo kanmu. Wallahi duk ran da muka gyara muka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai canza su. Ko shakka ba na yi, Allah zai tafi da su. Kuma Allah zai kawo waɗanda za ku yi koke su saurare ku. Malam Abdulrahman, shugabanci a gaban Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Na gidanka ma kawai, balle a ce al'ummar da ke ƙarƙashin ka baka san iyakarsu ba. Wallahi tallahi da mutane sun san shugabanci, wallahi da ba su neme shi ba. Kadiba annabin rahama Abu Zarnil Gifari, Abu Zarnil Gifari Jundub ibn Junadata, sahabi ne wanda Allah ya sanya gaskiya a harshensa, sai da annabi ya bigi kirjinsa ya ce ya Abu Zar, ba za mu baka shugabanci ba domin kai mutum ne mai rauni. Shugabancin nan da ka gani wulakantuwa ne a ranar alkiyama da dana sani. Sai mutumin da ya sauƙi haƙƙin da ke kansa ya ji tsoron Allah a cikin shugabanci, shine kawai zai samu kuɓuta a gaban Allah idan alkiyama ta tsaya. Amma in ba haka ba wallahi nadama ne. Sahabi fa annabi yake gaya mu wannan. Amma a yau an yadda a yi tsafi don neman shugabanci, an yadda a yi banga siyasa don neman shugabanci, an yadda a cire hannun wani, a cire kafar wani, a ɗebo yara a ba su kayan maye su zo suna sare-sare isu-isu. A harkar shugabanci a ce mutum ya haɗa wannan kabo kan yana so sai ya yi. To duka a yi a ƙare, Allah zai gaje ƙasar da abin da ke kanta. Kuma kowa duk abin da ya yi wallahi tallahi sai ya je ya tarar a gaban Allah a ranar alkiyama. Shi yasa ina kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Akwai wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma guda biyu, ɗaya cikin suratul Nisa, ɗaya a cikin suratul Ma'ida. Ayoyin nan suna karantar da mu jin tsoron Allah, yin adalci wajen shugabanci. Aya ta farko suratul Nisa, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan aya ginshiki ce ta adalci. Ayar da ke cikin suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillah shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malu. Waɗannan ayoyi ya cancanci a rubuta su da tawadar zinari. Kotunan ya kamata a yi katan allo a zana ayoyin nan domin alƙalai su san nauyin da ke kansu. Government House a yi katan allo a rubuta ayoyin nan.
Domin shugabanni su san haƙƙin da ke kansu. Gidan 'yan majalisu a yi ƙaton allo a rubuta ayoyin nan, domin musulmin da ya zo zai shiga ya san haƙƙin da ke kansa. Ayoyi ne waɗanda suke kira a shimfiɗa adalci a tsakanin mulkin da Allah ya bayar. Mu kalli rayuwar magabata sahabbai, yadda suka shimfiɗa gamamman adalci a shugabancin da Allah ya ba su. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ran da aka halifantar da shi, bayan ya hau halifa, hudubar da ya fara yi, ya ce an bani shugabanci akan ku ba dan na fi ku ba. An shugabantar da ni akan ku ba dan na fi ku ba. Yace wallahi duk wanda ya taɓa haƙƙin talaka, wallahi duk wani mai ƙarfi da ya danna haƙƙin talaka, ya ce wallahi a ido na mai rauni ne, da ni da shi za mu fafata sai na ƙwato haƙƙin nan. Yace kowaye shi. Haka ya tsaya ya bi haƙƙin talakawa, ya kiyaye haƙƙin masu rauni, kuma Allah ya taimaki shugabancinsa ya gama lafiya. Sanda zai rasu, na Aisha yana kan gadon ajali zai mutu, ya kira Aisha, ya ce ku je ku diba a dukiyata a duniya me ya ƙaru bayan na hau shugabanci. Shekara 2 da wata 6 da wasu kwanaki yayi, ya ce a je a duba me ya ƙaru a dukiyarsa bayan ya hau shugabanci. Ya san kafin ya hau me ya dukiyarsa, bayan ya hau kuma me ya ƙaru. Ya ce in kun duba wani abu ya ƙaru ku kwashe, halifan da zai gaje ni kuma yan masa. Yana rasuwa suka bincika sai suka tarar bawa ne ya ƙaru wanda yake mai wasu aikace-aikace, sai raƙumi wanda yake ban ruwan gona da shi. Suka ɗau wannan bawa, suka ɗau wannan raƙumi, suka kai masa Sayyidi Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidi Umar ya fashe da kuka, yace rahmatullahi ala Abi Bakar, laqad at'aba man ba'dahu at'aban shadida. Yace Allah ya ji kan Abubakar, rahamar Allah ta tabbata akan Abubakar, ya gajiyar da waɗanda suka zo bayansa gajiyarwa mai tsanani, saboda yana tsoron haɗuwar shi da Allah. Dibi matsayin shi kusa da Annabi, gashi ga manzon Allah a kwance, amma ya ce adiba a mayar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya saci kuɗin al'umma, ya ɗebi kuɗin talakawa, ya zuba a baitul malinsa a dukiyarsa, wallahi sai ya zo da wannan dukiyar a ranar alkiyama, sai ya biya wannan kuɗin. Nassin Alƙur'ani ne, ba wani jan layi, sai ka biya. An tafi yaƙin Badar, bayan an dawo sai aka ga wata katifa da ake kwanciya Yahudawa na hutu akai, an ɗauki ta a cikin ganima, wani ya ha'inci. Aka rasa wa ya ɗauki wannan jan katifa kafin a raba kaya. Munafukai suna nan tare da Annabi, sai suka fara manna wa Annabi laifin, suna cewa fa wala alla Rasulullahi akhazaha, tana yi wa Annabi ne ya ɗauke katifan nan. Suna wannan magana sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagulla wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mustahil. Allah ya ce annabin Allah bai yiwa ga annabin Allah ya gulo, ya ha'inci jama'a a dukiyar da aka tara ya ɗauka, bai yiwa. Amma duk wanda ya ha'inci a dukiyar mutane, an bashi amana ya kwashi, nassin Qur'ani ne fa ya ati bima galla yawmal qiyama. Wallahi sai ya zo da wannan abin da ya ɗiba ya ha'inta a ranar kiyama, sai ya zo da shi. Akwai wani wanda zai saci kuɗin mutane Allah ya bashi? Kadibe yadda aka talautar da mutane, aka sa su cikin wahala, ba dan ba mu da arziki ba, ba dan ba mu da wadata ba. Me yasa muka shiga wannan hali? Zaluncin shugabanni, danniya da danna haƙƙin mutane, kawai shi yasa mu a wahala. Malam Abdulrahman, muna nan aka samu jarabawa ta COVID-19, coronavirus. Ƙasashen Turawa, kadibe yadda suke kula da mutanensu. Nan fa shinkafa aka kawo da lambar corona da rubutu, buhunhuna suka ajiye a manya-manyan suto-suto. Sai da wata annoba ta zo, matasa suka fasa aka kurka kwashi kayan. Wannan abincin, mun shiga yunwa da wahala, me na ajiye abincin? Me za a yi da shi? An kawo ne fa dan araba. Ita bai ba da abincin, ta ce ta ba da abincin tintini da mutane su samu relief da sauƙi, amma gwamnonin nan sun ɓoye abincin nan. Ba a fili ya faru ba, a ɓoye ne, ai yan jaridu duka sun yaɗa. Don Allah ka gaya min mai irin wannan zuciya da irin wannan, mutane na wahala amma babu ruwan shi. Abincin ma wani diya lalace. Lokacin da ya kamata a ba jama'a su amfana ba a ba su ba, ga zafi, an tara shi an rufe. Kai, Ubangiji nake roƙo ya tausaya mana duniya da lahira.
Allah ya tausaya mana, ya bawa mafita daga wannan hali da muke ciki. Mu ma ya ba mu ikon gyara laifuffukan mu da zunuban mu. Shugabannin nan Allah ya sa su gane. Annabi ya faɗa dama a hadisin Bukhari da Muslim wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito. Annabi ya ce inna hasa takunu ba'di atharatu wa umurun tunkirunaha. Qalu fa ma ta'muruna ya Rasulullah? Qala tu'addawna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Annabi ya ce lallai bayan na wuce za ku ga rubda ciki akan dukiyoyinku. Al'athara shine rubda ciki. Haƙƙina da haƙƙinka wani guda ya mamaye ya kwanta a kai. Abinda annabi ya faɗa ya zo ko bai zo ba? Inna hasa takunu ba'di athara. Athara a nan abinda haƙƙi ne naka a ciki wani guda ya mamaye shi, ya ɗayanta shi kaɗai ya kwashe shi. Annabi ya ce kai banda wannan wa umurin tunkirunaha, da wasu al'amura wanda za su rinka ɓata muku rai ba kwa su, ana zaluntar ku. Muna ciki ko ba ma ciki? Kai sahabbai suka ce ya Rasulullahi fa mata amuruna, ya ma'aikin Allah, in mun zo wannan zamani me kake mana umarni? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum. Tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum. Annabi ya ce haƙƙin da yake naku na shugabanci ku ba su. Duk wani haƙƙi nasu ku ba su.
Su shugabanni.
Su shugabanni. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Naku kuma ku roki Allah ya fitan muku da shi. Allah ya karkato hankalinsu su ba ku naku haƙƙin ku, gaya wa Allah, ku roki Allah. Dan in mutum yana kan wannan fawa din sai dai ka haɗa shi da Allah kawai. Yana ji da wannan ƙarfin wallahi sai dai Allah. Shi yasa ku roki Allah naku haƙƙin, haka annabi ya faɗa. Kuma hadisi ne ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Shi yasa shi shugaba ya sani ba Allah ya ba shi shugabanci ba ne dan ya tozarta mutane, dan ya wulaƙanta su. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, baya bacci, shi yake security. Wallahi baya bacci, yawo yake yi, mutane na bacci yana gadi. Gadi yake yana sintiri. Bai yarda wani talaka hankalin shi ya tashi da daddare ba. To amma ka diba halin da muke ciki a yau na ƙarancin tsaro. Halin da al'umma take ciki. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, radiyallahu an. In ya tashi ya zaga sai ya buga bayan gari, ya dawo ya buga nan, yana yawo wuri wuri. In kaga ya koma gida sai gefin asuba zai shiga ya je, wani lokaci ana sallar asuba ya kwanta ya huta kafin ya fito ofis don kula da haƙƙin mutane. Shi yasa duk shugabancin da suka hau sun rami, saboda suna tsoron haɗuwarsu da Allah. Suna ƙoƙari su sauke wannan haƙƙi na nauyin shugabancin da Allah ya ɗora musu. Kuma ba su yarda a zalunci mai rauni ba, ba taɓa talaka. Gwamnan Masar Amru ɗan As yana da ɗa, wannan ɗan a Misar sai suka yi tsere da wani talaka. Wannan talakan sai ya wuce yaron gwamna, ya wuce shi a doki. Sai wannan yaron gwamna ɗan Amru ɗan As ya ɗauko irin mutakkekiyar bulala nan da ake dukan doki, ya dinga zana wannan talakan, yana ba shi kashi, yana kai ne zaka wuce ɗan manya, yana dukan shi, zaka wuce ɗan manya. Amr ɗan As ya ga in ya kyala wannan talaka zai taho Madina ya zo ya gaya ma Sayyidi Umar, sai ya kulle shi a kurkuku. Kaga ya goyi bayan abin da ɗan shi. Domin kar a zo a gaya ma Sayyidi Umar, sai ya da wannan talaka ya samu ya kubce daga kurkuku sai ya taho Madina. Yana zuwa ya samu Sayyidi Umar a zaune, ya ƙara. Sayyidi Umar hankalin shi ya tashi. Hankalin shi ya tashi, ya ce ka jira a nan garin Makka. Ka jira a Madina har lokacin aikin haji ya zo, za mu fita tare zuwa Makka. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga Amr ɗan As, ya ce idan taron aikin haji na wannan shekarar ta zo, ka zo da ɗan kawa ne ku halarto aikin haji.
Shi wannan wanda ya bulala.
Wanda ya bulala ɗan nashi. Aka tura ma Amr ɗan As. Lokacin aikin haji yayi, sai ya Umar ya tafi da wannan talaka suka isa aikin haji. Sai da aka gama aikin haji kaf an taru cikin mutane. Wannan ɗan talaka mutumin ƙasar Misra yana zaune, ga Amr ɗan As a zaune kusa da Amirul Mu'minin Sayyidi Umar, ga ɗan shi. Shi ba wai bulalar doki ba, Sayyidi Umar yana da wani kwagiri, wata durra, wata sanda ce, sai ya jefa ma wannan ba Misri mai miki. Dama ya riga ya gaya mai ya bashi kashi a gaban kowa, ya dinga dukan wannan yaron ɗan Amr ɗan As a gaban baban shi. Ya bugai, ya bugai, ko kai har sai da waɗanda suke gurin suke ga ya isa. Suka shiga tausayawa abinda dan ya a gaban baban shi, a gaban gwamnan shi Amr ɗan As ya bige shi har sai da ya huce.
a gaban gwamna,
Yace yanzu kan na huci na rama. Ya gaya ma Sayyidi Umar. Sayyidi Umar ya ce bugawa baban shi, ba baban shi kashi. Shi a gwamnan.
Shi ma ya masa nasa.
Yace shi ma yace a'a, ai na huci, ga wanda ya bige nan na rama. Hankalin Sayyidi Umar ya tashi, yace ya amuru, matasta abattumun nasa ba'da an waladatuhum ummahatuhum ahrara. Yace yaushe ne kuka bautar da mutane kuka mai da su bayi bayan iyayen sun haife su suna 'ya'ya? Yace na so ya wannan mutumin ya baka kashi a gaban ɗanka domin ya san kujerarka ba komi bace. In kuka taɓa wani ɗan talaka sai inda ƙarfin ya ƙare. Wallahi ba a taɓa talaka a mulkin waɗannan bayin Allah da suka wuce. Wallahi in ka taɓa haƙƙin mai rauni, wai kana tsammanin zaka ci banza, wallahi baka isa ba. Baka isa ka taɓa talaka ba. Talaka wanda gata gare shi in banda Allah. Ba mai wanda zai kai kuka sai wajen Allah. In an taɓa shi ba yanda zai. Su suna ƙoƙari ne su ga sun gama lafiya. Kuma sun samu tsira gujin Allah tunda sun yi abin da suke iyawa. An kawo turare daga ƙasar Ambar, daga Bahrain, turaren miski da ambar. Wasu turare ne masu ƙanshi daga Bahrain. Sayyidina Umar za a auna shi domin na musulmi ne za a rarraba. Sai yake gaya wa matar shi, ina zan samu wata mata ƙwararriya wajen awo wanda bana so turaren nan ya zuba na talakawa, a auna shi ma'auni ma'auni za mu rabar da shi. Matar shi Atika ta ce ya amiral muminin, ai ka sanya ni mai wannan aikin, zan iya auna turaren nan ba da matsala ba. Ashe da ta zo awon turaren, ka san dole ne zai ɗan ɗiga. Wanda ya ɗan ɗiga a hannunta sai ta murje a ɗan kwalinta. Ta murje ɗan, ashe turare ne mai ƙanshi. Bayan an gama rabar da turaren talakawa, rannan sai ya Umar ta zo kusa da shi sai ya ji ƙanshi. Ya ce mata, Atika, yaya aka yi na ji ƙanshin turaren, dangwala kika shafa? Kayan talakawa? Ta ce a'a, ban dangwala ba. Abin da ya faru, wanda ya ɗan zuba ne a hannuna na mutsiki a ɗan kwali na, sai ran shi ya ɓaci, idan shi ya kaɗa.
Allahu akbar.
Ya ce turaren kika mutsiki a ɗan kwalinki na talakawa bayan kin gama, ƙanshin har yanzu muke ji. Ya fizge ɗan kwalin ya sa shi a ƙasa, ya tittirza shi, ya tittirza shi, ya shinshina, ya sake, sai da ya ji ya tirje shi da ƙasa baya jin warin, ya jefa mata, ya murje ɗan kwalin. Dama sadauki ne. Ya jefa mata shi. Ƙanshin turare ba. Waɗannan mutanen irin wannan abin da suke kai tsammanin wai za su tsira. Na rantse da Allah, duk wanda ya taɓa haƙƙin talaka, duk wanda ya cuci talaka, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah da ya halicci sammai babu ginshiki sai ya zo da wannan kayan a ranar alkiyama. Talaka ɗan gata ne a wajen Allah. Talaka yana da gata a fadar Allah. Kuma duk mai ji da talaka, in kaga Allah ya bashi, istidraji yake mai. Billahi allazi lokaci. Wannan talakan da nake magana, na faro tun daga gidajenmu. Rashin adalcin nan ya fara tun daga kawunan mu a gidajenmu. Ya fara tun daga shugabancinmu a ma'aikatunmu. Duk wanda ya samu shugaba aka ce nan ofis ɗinsa ne da wasu a ƙarƙashin shi, ƙoƙari yake danne su kawai, ya take su, ya sa takalmi ya take su, sai yadda yake so. Ba haka muke rayuwa ba? To shi yasa gashi ƙasar ta tafi haka. To amma musulmi na ƙwarai yana tunanin akibarsa. Yana tunanin meye ƙarshen shi tsakanin shi da Allah. Domin ya san wannan duniyar ba wurin zama ba ce. Wanda ma ya kwance jakarsa ya ɗaure ta. Taƙi ne, wallahi kamar mai tsallaka titi ne. Ai baƙo, annabi ya ce ka kasance a duniya kamar baƙo. Ko in ji Abdullahi ibn Umar ya ce kasance a duniya kamar baƙo. Ai baƙo duk inda ya zo guri bai kwance kayan shi ya saki. In ma jaka ce kaga ya dan warwatsa, yana nan. Da lokaci yayi zai kwashe shi wof ya ɗaura kayan sa yayi gaba. To duniya haka ake so ka kasance. Ko mai tsallake hanya, in ya duba nan ya duba nan ba mota, wuf zai ƙetare. Shikenan, haka duniya take. Don haka nan wannan abin da ke faruwa, mu ji tsoron Allah. Shugabanni su ji tsoron Allah. Su sani ababen tambaya ne, su kalli tarihin magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda suka gabatar da shugabanci, suka ji tsoron Allah, amma duk da haka kuma sun bar duniya suna ji tsoron haɗuwarsu da Allah. Duk da irin wannan adalci da suka shimfiɗa. Kalli Sayyidi Umar, mun faɗa, mun faɗa, yana shugabanci fa bai bacci da daddare. In ya fita, akwai sanda Dalhatu ibn Ubaidullah ya biyo shi, ya ga wai ina yake shiga da daddare, sai ya shiga wani gida. Da safiya ta sai ya dawo gidan. Ya sallama, ya ji wata mata ta amsa, sai ya ce shigo, ta ce shigo. Yana shiga sai ya ga tsohuwa a zaune makauniya malam. Ta makance.
Ba ta gani.
Ba ta gani.
A zaune take kashi, a zaune take fitsari, ba ɗa ba jika, ba mai taimakonta, ba mai bata abinci. Sai ya tambaye ta, baiwar Allah, wannan mutumin da ya zo da daddare jiya nan gidan me yake zuwa yi? Ta ce wannan mutumin shi yake kawo min abinci. Na makance, ba ɗa ba jika, ba mai taimako na. Shi yake zuwa in ne kashi ya tuɓe kayan da ne kashi da fitsari, ya wanke su, ya shanya waɗanda suke ɗebo, ya sa min, ya canza min. Kullum sai ya zo da daddare.
Yana shugaba.
Yana shugaban ƙasa na musulmi gaba ɗaya. Yana cin kashin tsohuwa talaka, kashin talaka a cikin talakawan da yake shugabanci, talaka makauniya, kashin da take. Talhatu ibn Ubaidullah yushuri na kallon tsohuwan nan, ya ce sakilatka ummuka ya Talha, a asaratu Umar tattabe. Yace uwarka ta yi wabinka ya Talha, tuba-tuban Umar kake bi. Saboda ya biyo ya ga abin da ya tame da hankali. Sun kare lafiya. Talaka bawan Allah ne, a kula da haƙƙinsa. In an taɓa haƙƙinsa a yi ƙoƙari a mayar mai. Wahab ibn Munabbih, Allah ya ƙara mishi yarda, yana daga cikin kiyaru tabi'in. Wahab ibn Munabbih as-San'ani al-Yamani ya ce akwai wata dattijuwa talaka tsohuwa, aka samu wani azzalumin sarki, azzalumi ya gina wani ƙaton gida. Na gani a faɗa, gida malam daji gari guda, ta bayan gidan can daji daji, ta zo ta yi bukka, ta haɗa gwafa, ta ɗauko zani da abu ta lulluɓe, nan take kare ruwa, nan take kare sanyi, nan take kare zafi, gidanta kenan. Nan take kwana, ta tafi ɗan harkokinta ta dawo da ƴan kayanta a ciki. Rannan wannan azzalumin sarki yana zagaye, sai ya ga wannan gida na tsohuwan nan, wannan ƴar bukka da ta yi na gwafa da tsumma a bayan gidan shi. Sai ya ce wa ya kawo mai bola nan? Yaran shi suka ce ba bola ba ne, gidan wata tsohuwa ce. Ya ce a rushe gidan. Mataimaka zalunci suka baje gidan. A awanu zalama suka rushe gidan nan da nan, ya ba da umarni suka baje, suka rushe, suka tara, suka ƙone. Yace a share tokar. Aka share, aka wargaza gidan, ya wuce. Malam ya koma ya shiga gidan shi, yana ga yana jin daɗi. Ka diba irin ƙasar Allah da ya ɗiba. Tsohuwan nan talaka ta dawo za ta shiga gidan, ta ga babu gidan. Ya aka yi, ina gidana? Aka ce ai sarki ne yayo zagaye cewa ya kawo mai bola, shi ya rushe gidan yasa aka ƙone, an ƙone an share. Sai ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi. Ƙasar Allah. Sai ta ɗaga kanta sama, ta ce ya Rab, idza lam akun ana hadiratun fa aina kunta ant. Ta ce ya Ubangiji, ni in bana nan, kai ina ka kasance? Allah ya turo mala'ika Jibril, ya ce a babbaki gidan na sarautar palace ɗin nashi da wannan gidan, sai da aka ɗaga su sama nan aka juya su aka shafi.
Shi ma aka ɗauke shi a
Gaba ɗaya an halaka shi da gidan, an juya su an kife su, da wanda ke cikin gidan da mataimaka zalunci. Wahab ibn Munabbih, kiyaru tabi'in, as-San'ani al-Yamani, yayi karatu gurin Abu Huraira, yayi karatu gurin ma'ana Abu Sa'id al-Khudri, yayi karatu gurin Abdullahi dan Abbas, yayi karatu gurin Abdullahi Ibn Umar. Al-Imam al-Bukhari da Muslim da Nasa'i da al-Imam Abu Dawud da duka sun yi ruwayar hadisi ta hanyar shi. Shi yake ba da labarin wannan azzalumin sarki da ya taba gidan talaka, Allah ya shafe shi. Sai da aka turo mala'ika ya daga shi ya kifi. Wallahi tallahi ka kiyaye addu'ar talaka. Wani malami yana cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadira, fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihu yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Yace ka kiyayi zalunci in baka kasance mai iko ba, akwai mai iko a kanka. Yace domin zalunci wallahi ƙarshen shi yana jawo nadama, ƙarshen shi nadama ne. Yace idanuwan kana bacci kana munshari, wanda ka rusa wa gida, wanda ka rusa ma gurin sana'a, wanda ka zalunta ya kasa bacci saboda bakin ciki, ya nemi maka mummunar addu'a. Kuma wa ainullahi lam tanami, idan Allah baya bacci, idan Allah a farke yake, duk sanda aka doke shi zai kira. Shi yasa wani malami ya ce tawaqqadu al-mazlumi inna du'aahu la yurfa'u fawqa as-sahbi thumma yujabu. Tawaqqadu man laysa baina du'aihi wa baina ilahi al-alamin hijabu. Yace ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Tawaqqadu al-mazlum inna du'aahu, ya ce wallahi addu'ar wanda aka zalunta la yurfa'u fawqa as-sahab, wallahi yana yi za a dora ta kan girgiji, summa yujabu, sannan a amsa addu'a.
Yace tawaqqa du'a man laysa baina du'a'ihi. Ka kiyayi zaluntar, ka kiyayi addu'ar wanda addu'ar da yayi wallahi ba ta da shamaki da tsakanin addu'ar da ubangijin talikai. Yace la tahsabanna Allah mutrihan lahu wala anna ma yukhfi alaihi yagib. Yace wallahi kada ka taba tsammanin addu'ar nan za a jefar da ita a banza, ko abin nan da kake yi a ɓoye zai faku a wajen Allah. Duk abin da mutum yake yi Allah ya sani. Yace kuma Allah ya yi rantsuwa, wa alam, Allah ya ce da buwayata da girma na wallahi sai na taimaki wanda aka zalunta, sai dai lokaci kawai. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye ga iyalanmu, mu kiyaye zalunci duk inda mutum yake, mu kiyaye taɓa haƙƙin wanda yake ƙasan mu, in dai ta hanyar zalunci ne to mu ji tsoron zalunci domin yana jawo nadama ga mai yi.
lokaci ya ja
Allah ka tsare mana imani.
Amin. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kuma kasance tun daga farkon shirin tare da malamin mu namu na yau, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, wanda ya mana karatu akan maudu'in namu na yau ko kuma matashiyarmu na yau, wato rayuwar magabata. Allah ta'ala muke roƙo ya kyautata rayuwarmu kamar yadda ya kyautata rayuwar magabatanmu. Kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara kurakuranmu a gidajenmu da wuraren sana'o'inmu, mu da muke ƙasa da kuma waɗanda suke shugabantarmu. A lokacin da suka rage mintoci kaɗan ne za mu buɗe layuka a gurguje don mu ba mai kallo da saurare ‘yan mintocin da suka rage don ya bugo ya ma malam tambaya ko neman ƙarin bayani ko tsokaci, yayin da shi kuma malam zai amsa gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Za a sami mu a lambobin da aka saba kiran mu waɗanda ba canza za su yi ba, su ne 08145687335 da kuma 09065143699. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Sunana Abdulrashid Ayuba.
Na'am, tambayar ka.
Malam, kamar a dai maudu'in da aka yi na ji an taɓo zalunci ga manya ko shugabanni.
Na'am.
So kamar wanda in ya ga za a zalunce shi, ya nemi mataki, ya ɗauki mataki na kare kanshi a zaluncin.
To malam zai amsa maka insha Allah. Akan maka Allah.
Na'am.
Wanda za a zalunta zai iya ɗaukan mataki na kare kansa in akwai?
Wannan mataki da zai ɗauka in dai ba zai zama ya ƙetare iyaka akan wanda zai yi zaluncin ba, ya wuce zaluncin da ya masa.
Na'am.
Ma'ana annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, unsur akhaka zaliman aw mazluman.
Na'am.
Ka taimaki ɗan uwanka yana azzalimi ko kuma wanda ya zalunci.
Na'am.
Ko wanda aka zalunta kenan, yana azzalumi ko kuma wanda aka zalunta.
Na'am.
Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, haza zalimu, ma'ana hazal mazlumin fama bala zalim, wannan mun san an zalunce shi za mu taimaka mai, amma mai zalunci ya za mu taimaki mai zalunci? Annabi ya ce ka hana shi zalunci. Hadisi ne ingantacce. Ashe duk hanyar da zaka bi ka toshe hanyar zalunci kai ya zo maka, kar ma ya je ma wani, ka hana mai zaluncin nan yi in dai kana da hanya. To in ka hana shi wannan zalunci ka taimake shi, kuma babu laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdulrahman malami na, ina maka barka da aiki da warhaka.
Na'am, barka da wake magana.
Sannan ina yau babban malamin fatan alheri da fatan ya zo lafiya kuma Allah ya dawo mana da shi gida lafiya.
Amin amin.
Masha Allah. Sunana Ibrahim dan Kantiba daga Ungosu na kira waya.
Na'am Ibrahim, muna jin ka.
Yawwa, a malam tambaya nan a nan wajen shine, a misali zaka ga kamar yadda ka kawo bayanai akan magabata wanda misali in ya kasance an zalunce su sukan yi addu'a sai ka ga nan take misali wani lokaci zaka ga Allah ya amsa musu, ko kuma wani lokacin a'a sai ma an dan samu jinkiri sai za ga Allah ya amsa musu. Ni tambaya na a nan wajen shine yanzu mutanen mu na yanzu Akan zalunce su, musamman shugabanni, za ka ga sun zalunce su, sun zalunci wannan, sun zalunci wancan. To amma su suna ganin kamar sun yi addu'a ba ta ansuwa. Shin malam, ba ta ansuwa ne ko kuma a'a jinkiri ne wataƙila Allah ya musu, ko kuma zunuban su da suke aikatawa ne ya sa wannan addu'an tasu ba ta tasiri ga wayanda suka zalunce su zan?
To malam zai amsa maka insha Allah.
To na gode, Allah ya sa ta lafiya.
Amin. Akramaka Allah, ka ji tambayar sa.
To shi addu'ar wanda aka zalunta ko arne ne ba ta buƙatar wani sharadi.
Na'am.
In dai an zalunci mutum ko kafiri ne.
Na'am.
Wallahi in kaga Allah bai kama azzalumin nan ba, istidraji. Wannan dai azzalumi, kaga arne ne iya ƙarshe kenan ko? Ka ci haƙƙinsa, mutum ya danne mai haƙƙi, ya zalunce shi, ya san zaluncin shi yayi. To wallahi ko bai yi addu'a ba sai Allah ya ba haƙƙin nan. Dole ne wannan. Saboda nan a yanzu halin da muke ciki lalle sai mun gyara halayenmu.
Na'am.
Sai mun gyara halayenmu.
Shi kanshi talaka sai ya gyara.
Sai ya gyara halayensa. Ai dole in ba wannan ai shi zai ba mu wannan halin. Shi ya jefa mu wannan duk bala'in nan da kaga muna yi, Allah ne ya kawo ko za mu gyara. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wala nudhiqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbari. Sai Allah ya ce me? La'allahum yarji'un. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Duk wannan bala'in da Allah ke sawa muna ɗanɗana kuɗan mu, yana yi ne ko za mu gyara. Babban hadarin mutane ba su san kamar ana yi ba. Cikin magabatanmu Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin Zuhudu, yace asaba banu Isra'ila bala'an. Wani bala'i ya faɗa wa 'ya'yan Isra'ila. Sai gaba ɗaya suka fito suka taru a fili guda suna neman ɗaukin Allah. Kamar yanzu ka diba halin da muke ciki, Malam Abdurrahman, ya kamata mu dawo hankalinmu. Kwanaki nawa ake haɗa hadari? Hadari wanda sai ya kora mutane sai ya baje.
Sai ya baje, babu ruwa.
Ba ruwan. Kwana nawa? Duk mai hankali ya lura da wannan abin da ke faruwa. Da bala'i ya samu banu Isra'ila sai suka fita. Fa'auha Allahu ila nabiyihim, fa'auha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim an yakhbiruhum annakum takhrujuna ila as-sa'id bi ajsadin najisa wa tarfa'una ilayya akuffan qad safaktum biha ad-dima wa mala'atum buyutakum biha min al-haram. Al'ana hina ishtadda gadabi alaykum lan tazdadu minni illa bu'uda. Da suka fita suna ƙoƙari, suka fita wata fita don neman taryan Allah da agajin Allah, sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya wa annabinsu, ya ce ka gaya wa mutanenka banu Isra'il sun fito sun taru a wani fili gaba ɗaya da jukkuna na najasa, jukki na najasa, duk haramun ce suke ci. Sun taru a guri da bi abdanin najisa, da gangan jiki na najasa, gangan jiki najasa. Wa tarfa'una ilayya akuffan, kuna ɗago tafukan hannayenku gare ni kuna roƙona, qad safaktun biha dima, hannayen da kun zubar da jinin bayin Allah da su. Wa mala'atun biha buyutakum min al-haram, kun cika gidajenku da haramun da waɗannan hannayen. Al'ana hina ishtadda gadabi alaikum, a yanzu da fushi na ya tsananta akan ku, maimakon ku gyara kuma, lan tazdadu minni illa bu'uda, ba abin da kuka ƙara daga gare ni sai nisanta. Ka lura da kyau, muna cikin wannan hali, mutane na ƙara nisa daga Allah. Yanzu magana fyaɗen nan da muka yi, ka diba mutane yadda ka san ba kiran su ake komawa Allah ba. Malam Abdurrahman, yanzu sallan nan da aka yi wadda ta wuce, in ka ga shigar da 'ya'yan musulmi suke ko a Kirsimeti, 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba sa wannan shigar. Kaga mu dai an san mu da shiga ta kamala. Shigar mu ta kamala ce, amma kaga 'ya'yan musulmi mutum ya zo gashin gemun shi nan yanan ya fenti baki, nan ya fenti fari. Gashin kanshi nan ya bar tuntu, ya fari nan yayi baki nan a gashin kansa, sannan ya sanya wata sarƙa, sarƙan mahaukata har cibiya, wata sarƙa ce za a ganta har cibiya fara suna sata kamar za a ɗaure shi da ita in ba mahaukaci ba. Kuma suna fita, wai wannan yaran daga ina suke fitowa? Wani daga shi sai singileti da gajeren wando, ga sarƙa iya cibiyar shi, ga gemun gashi. Wallahi ko arna ba sa irin wannan shigar. Ta yaya Allah ba zai jarrabe mu ba? Mu ji tsoron Allah. Idan manyan mu sun ƙare, a duk gidajen mu akwai manya da shugabanni, ina yayyan waɗannan yara? Ina shugabannin al'umma? Ai na san lokacin da gwamnati kan tsaya dan akwai haƙƙin tarbiyya a kanta. In yaro ya gagari yayyansa, ya gagari iyayensa, ai bai gagari gwamnati ba. Ta ba da umarni a kama yaro, a aske gemun, a aske kan, a mai hukunci. Nan gaba zai yi, zai sa sarƙa.
To amma an ƙyale, an bari. To wannan abin tambaya ne a gaban Allah a ranar alkiyama. Wallahu a'lam.
Bari mu ɗauki na ƙarshe akan makalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. A gurguje, wa ke magana?
Abdulrahman tare da barkan da dare.
Na'am.
Buhari mai shago daga Ayaba Gasa.
Tambayar ka, Buhari.
Yawwa, tambaya na shine kamar yadda aka ce mu yi koyi ga magabatan baya, musamman ma irin halayyar da suka yi mu yi koyi da su. To amma za ka ga wasu mutane haka suna ayyaba, suna wannan aibanta haka. To shine nake so malam ya ƙara jin hankali kamar game da zakin magabatan baya. Illan shi da hadarin shi, yawa shine tambaya na.
To malam zai yi magana kan makalla ka ji shi.
To wannan gaskiya babban haɗari ne. Mutum ya zo a ƙarshen zamani mai haɗari amma yana zagin waɗanda suka wuce. Kadiba dai Abu Jahal, akwai kafiri irinsa? Amma da ya wuce, annabin rahama Abu Jahal, annabi ya kira shi fir'aunar al'ummarsa. Sanda ɗan shi Ikrima zai zo ya musulunta, sai annabi ya ce saya atikum Ikrimatu Ibnu Abi Jahalin mu'minan muhajira fala tasubbu abahu fa inna sabbal mayyit yu'dhi al-hayya wa la yablughu al-mayyit. Annabi ya ce Ikrima ɗan Abu Jahal yanzu zai zo muku yana mai hijira mai imani, kar ku zagi baban shi. Annabi ya ce domin zagin wanda ya mutu to yana cutar da mai rai ne. Ƴaƴan shi da suke nan da ƴan uwan shi da surkan shi za su ce kai musu cin fuska. Kuma shi da ya mutu baya kaiwa gare shi. In annabi ya hana a zagi wanda ya mutu arni, wanda ya cuci addini, ina ga wanda ya gabace ka mutumin kirki da aiki na kware, ka buɗe baki kana aibanta shi, kana zagin shi da ayyukan da ya kuma haɗarin da muke ciki kenan. Yara sun zo ba wani karatu suka yi ba, an koya musu rashin kunya, suna zagin malaman da suka wuce. Kaga yaro wai ya zo yana ɓata masu ahalari da masu littattafan nan, me yake nufi? Bala'i ya zo ko bai zo ba? Kuma karatun da yayi me ya karanta? Akwai haɗari fa. Wani ma ya wuce nan sahabban annabi yake zagi. Annabi ce kar ku zagi sahabbaina. Na rantse da Allah, annabi ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi ne yake a hannunsa, da zaka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, ba za ka kai mudu ɗaya na sahabi ba da ya bayar na alkama, ko rabin mudu. Ya riga sun tafi da alkhairai. Rakanan mu kiyayi zagin magabata, mu ji da kawunan mu, mu yi musu addu'a. Allah kada ya sanya mana gilli a zukatanmu ga waɗanda suka yi imani da suka shuɗe. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na kusan awanni guda 2, inda malam ya mana karatu akan rayuwar magabata, a gidajensu, kasuwancinsu, mu'amalolinsu da shugabancinsu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, musamman mu da muke ƙasa, mu da ake mulka. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, sannan shugabanninmu su ma Allah ta'ala ka ba su ikon gyara nasu kurakurai. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2, sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan shiri a har kullum, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, shi ma Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri ga mai buƙatarsa yana iya kallon sa a Facebook ta hanyar adireshin Facebook Muktar Ishaq Abdulmumin, ko kuma YouTube channel ɗinmu, wato tashar mu ta YouTube Tafarkin Magabata TV. In ko mutum yana so a tura masa ne a WhatsApp, sosai amfani da 08026309982. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Aliyu Makama da kuma injiniya Anas Suleiman Sani Muhammad, shi ma shi haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadin su ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karmakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abdurrahman. Allah shi.